A ƙasar Sudan. A ƙasar Libya kuma ƙarfin yaƙin an ci ƙarfinsa, amma ɓarnar da ya samar har yanzu ana jinta. Mu dai alhamdulillah bi idnillahi ta'ala, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum aydiyakum anhum bi Makkah. Insha Allah Allah ba zai bari da yaƙi tsakaninmu da ƴan uwanmu. Abu na uku, ba sai an yi za a zo ana me ya faru ko me zai faru ba. Ga samfuri a ƙasa na ƙasar Libya, Allah ya kawo musu mafita, Allah ya yi musu abin da suke ciki. Ya kamata mu kalla mu ga me yake cikin su, musamman in muka yi waiwaye muka ƙasar Libya halin da take ciki na arziki da yawa, sakamakon gudunmawa da wannan bawan Allah da aka fata da aka ce bai iya ba, aka kashe shi ya kawo. Domin ya hau kujerar mulki a Libya 1967-8 da ya karɓe mulki daga hannun sarkin da ke jagorantar ƙasar. Duk da arzikin ƙasar nan ya tarar da ita kashi 30 da wani abu ne suke da iya karatu da rubutu a ƙasa. Sannan kuma dama rayuwa su da kansu arnan duniya sun tabbata cewa zama ake na wahala. Amma bawan Allah nan a aji gefen kuskurensa, Allah ya masa rahama, ya riga ya mutu, Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Amma dai kafin ya sauka su da kansu yanzu in ka shiga kai Google za ka gani sai da aka yi 83% literacy level. Mana duk mutum tara, duk mutum 10, kalla ya so mutum 8 zuwa 9 sun iya karatu da rubutu a wannan ƙasa tasu. An kai employment rate 50%, duk mutum biyu a ƙasar nan ɗaya na da aiki. An kai ya jawo ruwan teku ya sa inda ake noma ana fitar da tsirrai a cikin sahara. Kuma Libya fa kumanta, duk Afirka ba inda ke da man fetur irin nasa. Amma yanzu wani hali suke ciki? In ka shiga yanzu kana tambayan ya Libya take ciki, map za a turo maka a ce wannan yankin suna hannun kaza, wannan yankin suna hannun kaza, za mu jira yanzu masana. To wannan inda aka yi yaƙin aka gama kenan kusan 2020 aka sa hannun yarjejeniyar zaman lafiya. Duk da cewa a yau a buga gobe a sake dawowa, amma har yanzu ɗin nan wallahu musta'an. Ƙasar Sudan ita ku har zuwa yanzu da ake magana sai dai fatan sauƙi da rahama. Amma wani ɗan uwa ɗan ƙasar Sudan ya yi wani makala da yake isar da wani saƙo mai muhimmanci. Ya ce an gama yaƙi, za a dawo Khartoum, ya za a yi? Kawai shi ya ce ba na so mu tsaya muna turanci, dole dai insha Allah da rahmar Allah da taimakonsa za a daina. Ya za a yi? Sai dai lissafa abubuwa manya-manya guda shida wanda kowanne ɗaya ya isa bala'i. Na farkon su gidaje. Gidanka na haya in an tsaya a yau wata 6 aka yi ana yaƙin nan, kai da ka biya kuɗin shekara guda za ka fara lissafi daga yau ne tun da ka gudu baka zauna a gidan ba, ko kuwa a mai haya zai ce maka ai wata ya shida ya ce ko shekara ta kare ka kawo kuɗin haya. Kuma yanzu gidan naka ne kai mai haya ko na shi wanda ya baka haya, domin shi ma gidan da yake kwana a rusa. In ka shiga cikin gidan a ƙasa za a kwanta, kun san wasu wuraren hatta ilan ɓamɓare ba magana inda aka yi gobara ya rushe, abin shimfiɗa babu shi, duk wani shago, duk wani gida, duk wani abu da ake satar sa ɓalle shi an ɓalle shi. In an gama da wurin kwana sai a maganar abin hawa, ina za ka je unguwa, ko dai bus ko raksha ko waye. To dukkaninsu yanzu kashi babu ɗaya ne kawai aka hanya daga wanda aka kona sai wanda ba san inda yake. Titunan kansu wasu bom kowa ya tashi, wasu ba su biyu ba. Sai a maganar asibiti, sai a maganar kasuwa da abincin da za a ci, sai a maganar ma'aikatar da za ka je kai aiki a cikinta. Ka je an gama gaba ɗaya wancan lissafin mai sauƙi ne, sai a koma magana kuma wani na kallon wani shi kashe min ɗan uwa, wani kallon da wani da wani aka haɗa tattake mu. Ya za a yi maganar wannan afuwa da yafiyar da daidaito din tsakanin su? Wannan ba bayan an gama yaƙi kenan, in an gama. To yanzu dan Allah ko a nan na tsaya, na tabbata masana za su yi bayani masu faɗi, masu muhimmanci, masu zurfi. Kai ka san cewa duk mai hankali, duk abin da za mu, inda za mu sa goshin ma ƙasa mu kasa ɗagowa saboda mu roki Allah za mu, saboda ne kada Allah ya ba su dama, kada ya ba da iko a tare da wannan fitina a tsakani. To balle in ka kalli cewa mu fa Najeriya a haɗe muke da arna da musulmi. In ka kalli cewa tsakanin babanni ɗan Nijar da ɗan Najeriya fa za ka iya rabewa ba. In ka kalli cewa a yanzu ba abin da ake magana, gwamnatin ta riga soja ya kwaci mulki, ya kafa gwamnati, ya yi jiha, ya yi kaza, ya yi kaza, yanzu shi yake riƙe da mulki. In ka ce za ka kore shi, ya za ka yaƙin da shi? In ka jefa bom a cikin gari, kana jin cewa zai shafi wanda suke jagoranta mulkin, ba talaka ba. To don haka abun yana da faɗi matuƙa. Shi yasa muka zaɓi wannan zama irin wannan tsarin, mu yi nan dama, mu yi hagu, mu sake yin dama, mu sake yin hagu, mu sake dawa dama, mu sake dawa hagu, yanda insha Allah, saboda masana ne, kowa aka bashi lokacin gaba ɗaya ma ya ishe shi ya masa kaɗan. Amma saboda shi ilimi yana da wani abu, tattauna tana da wani amfani, lokacin da wani yake wata magana, lokacin wani ƙarin hasken zai sake fitowa. Da haka a karan farko za mu ba su minti 15 5, kowanne ya shimfiɗa da abin da yake ga ya kamata a wannan maudu'in da za a yi magana a kansa. Bayan nan sai mu sake komowa kan sai mu ɗan yi tariki akan abin da suka faɗa don a sake fitowa da abubuwa. Sai mu sake komawa wurinsu su ba mu wasu daga cikin darussa da ya kamata mu lura da su, mu ɗauka daga cikin abubuwan da suka faɗa ko kuma abin da aka hasko da su, sawa'un cikin abin da shi ya faɗa ne zai ƙara darussa ko kuma cikin abin da abokin tattaunawa da ya faɗa za a ƙara fitowa da darussa. Bayan an samu wannan minti goma goma, sai kuma sake dawowa na ɗan yi ɗan abin da zan yi na ɗan karambani da kankan ba, sai na faɗa abin da zan faɗa, sai kuma sake komawa wurin su aƙalla minti biyar biyar su cike mana da ƙarin bayani ko saƙo da suke ga ya kamata mu tashi da shi. Sannan sai mu nemi alfarmar malamanmu Professor Muhammad Babangida Muhammad da kuma Dr. Sheikh Abubakar Salam Baban Gwale su ƙara mana da abin da Allah zai rubuta. Fatan mu shine zaman nan ya zama dalili daga cikin dalilai, hanya daga cikin hanyoyi, sababi daga cikin sabubba da za su tabbatar mana, su wanzar mana da ƴan uwantaka da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sababi da zai sa mu ƙara gode ma Allah ni'imar da muke ciki. Saboda zai sa mu koma zuwa ga Allah mu nemi ƙarin tallafinsa. Saboda zai sa mu gane cewa duk inda muke ba wanda suka fi mu. Mu ƙara fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Da haka ba tare da lokaci ba, zan ba da ɓangaren damuna Sheikh Malam Dr. Said Ahmad Dukawa ya fara gabatar da abin da ya sauka cikin minti 15 kafin mu sake dawowa insha Allah. Jazakumullahu khair. Sai haƙuri ban gaya musu wannan tsarin ba, sai daga baya muka ga abin zai ɗauka wannan. To amma dai na tabbata na ba da yan media da sun saba harkar jarida, da haka na tabbata insha Allah har da ƙari za a samu.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, injiniya Bashir Adamu Aliyu, Allah ya saka da alkhairi, yayi gama yin shimfiɗa. Wataƙila kawai zan ɗan jinjingina matasai ne wanda masu jawabi na gaba za su ji daɗin kishin gida su labarta mana abubuwa ko kuma su faɗakar da mu ko su zabarar da mu game da maudu'in na wato daga na gaba ake ganin zurfin ruwa, darasi daga rikicin Sudan da Libya ga Najeriya da Niger. Wannan kusan shine cikakken taken da aka sanar tun farko. To, wato labarin Sudan da Libya ya yi min kanin da ayar wacce ta kasance cikin aminci da nutsuwa, arzikinsu yana zuwa musu a yalwace ta ko'ina, sai suka butulce wa ni'imar Allah, sai suka afka cikin masifar yunwa da tsoro sakamakon abin da suka tsururuta. Allah ya kiyaye. To game da Sudan, wannan ni'imar in za mu ambata ko ƙwaya 7 zuwa 8 ta haɗa da cewar tun daga rabuwarsu da Sudan ta kudu, Sudan take cikin rufin asiri daidai gwargwado, ta fi ƙarfin abinci. Wani malamin jami'a a cikin shekara 3 da suka gabata daga Sudan, yayin da aka yi wani taro tsakanin malaman BUK da malaman jami'o'i daban-daban da suka zo daga Sudan. Muna kan teburin cin abinci, sai ya tambaye ni, a jami'ar mu BUK ake noma wannan kayan abincin? Kamar ka ce ya yi santi, ko? Ana cikin abinci, ana cikin cin abinci, kawai sai ya ce, a nan kuke noma wannan kayan abincin? Abinci ya yi daɗi kenan ko? Sai na ce masa a'a, daga gari muke siyowa. Saboda me? Tsawon shekarun da muka ji tarihin BUK. Yace ai shi daga jami'ar da ya fito a Sudan, shekarar ta 5 Amma duk abin da ake ci a jami'ar su suke nomawa. In dai kai ɗalibi ne ko malami ko ma'aikaci, duk wanda yake rayuwa a cikin jami'ar, to duk wani nau'i na abinci, da kama daga hatsi zuwa kayan miya, zuwa kayan lambu, zuwa kaji da ƙwai da naman shanu da madara, duk su suke samarwa da kansu. Kuma suna da burin ba da daɗewa ba za su fara kaiwa kasuwar garin su taimaka. Wannan ni'ima ɗaya kenan da Allah ya yi musu. Na biyu, tana da tsarin ilimi mai kyau mai inganci wanda ɗalibai daga kowace nahiya suke ƙoƙarin zuwa neman ilimi. Daga kowace nahiya, ƙasashen musulmi da wanda ba musulmi ba, har daga Turai da Amerika ana zuwa yin karatu. Wani ɗan, ba zan iya tuna ba ko ɗan Amerika ne ko ɗan Turai ne, yake cewa sau da yawa in suna so su koyi Larabci sun fi gwammacewa su zo Sudan akan su je Misra, saboda yadda Misra ta zama kamar ƙasar Turawa, amma Sudan tana riƙe da al'adu da ɗabi'u kyawawa da kuma mu'amala ta musulunci. Saboda haka Larabcin sun fi riƙe shi, sun fi yinsa fiye da 'yan Misra. Sai maganar ingancin kiwon lafiya, suna da asibitoci wadatattu, ingantattu, da likitoci da suke wato sun kai mizanin ƙwarewa a dukkan mizani da za a sa likitocin duniya. Suna ba kasafai suke fita waje neman lafiya ba. Abu na gaba, wutar lantarki ta samu daidai gwargwado, aƙalla a birane sai a daɗe ba a ga an ɗauke wutar lantarki ba. Abu na gaba, network na intanet. Matasanmu, kun san yadda data take muku wahala, ko data yadda take muku wahala. To in a Sudan kake, ga yalwata, ga saurinta, ga arharta. Allah ya yi musu wannan ni'imar. Sai abu na kusan ƙarshe, wato ruwan famfo, shi ma ya wadata gwargwadon iko, aƙalla a birane. Ba za ka murɗa kan famfo ka yi shi a bushe ba. Masallatan ƙasar shine na ƙarshe, ana raya su matuƙar iko. Waɗanda suka je za su ba mu labari. Mu karantawa muke, sai wasu daga cikin ‘ya'yanmu da suka je suka yi karatu a can a muke jin labari. Amma alhamdulillah ga mu da waɗanda suke ganau, mu jiyau ne kawai. Amma masallatansu, idan Allah ya sa kun taɓa zuwa aikin hajji, kun ga yadda haramai ne ake yin wato abin nan rukuni-rukuni na ba da ilimi, to haka masallatansu da dama suke. Wannan kaɗan kenan daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa Sudan. Kash, sai kawai fitina ta taso musu, suka afka cikin fitina. Ta me? Ta rikicin shugabanci tsakanin manyan sojojin ƙasar da sunan Sudanese Armed Forces, SAF, a ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan, da ƙungiyar sa-kai ta tsaro mai suna Rapid Support Forces, RSF, a ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo. Wannan ƙungiyar ita ce wacce Al-Bashir ya yi amfani da ita wajen ƙoƙarin tsare kansa daga yiwuwar a yi masa juyin mulki. Kamar ka ce a Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu ya ƙarfafi Asari Dokubo, cewar wannan ƙungiyar tasa Ta ba shi kariya, yana tsoron sojojin Najeriya. Sai je ya ba ta ƙarfi da yake daidai ko ya wuce na sojojin Najeriya. Ka san ku an yi kuskure na ƙarshe. Akan me? Akan kwaɗayin mulki, san dawwama akan kujerar mulki. Rikicin ya ritsa da wato, ko kuma na ce daga ɓarkewar rikicin a tsakanin rundunonin biyu a ranar 15 ga watan Afrilu na wannan shekarar ta 2023, a cikin wata 4 kacal an hallaka rayukan ɗan adam kimanin 10,000, an raunata kimanin 8,000. 'Yan gudun hijira na cikin gida, wanda a turanci ake cewa IDPs, internally displaced persons, sun haura miliyan 4, yayin da kimanin miliyan 1 suka arce zuwa ƙasashen waje, suka zama refugees. Su ma dai su ba na son in kira su 'yan gudun hijira, saboda hijira tana da asali kyakkyawa. Su ma dai na sai dai ko mu ƙirƙiri wata kalmar mu ce externally displaced persons. So waɗannan internally suna cikin ƙasar, amma an nausa wa miji ya yi gabas, mata ta yi yamma, ‘ya'ya sun yi kudu, waɗansu sun yi arewa. Ba a san ranar da za a sake haɗuwa ba, wanda isan inda wani yake. Wannan network ɗin da muka ambata babu shi. Wani ɗan uwanmu da ike nan Najeriya yana koyarwa a Jami'ar Bayero, da ya je ganin gida, ɗan Sudan ne, ya sauka kenan, jaki da doki da jirgin ruwa, duk kowa ya yi wanda zai iya barin ƙasar a ƙafa ma ya taka ya bar ƙasar a ƙafa. Wannan kenan. Sannan rikicin ya ritsa da babba da yaro. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da gwamnan jiha su da guda, ana kiranta West Darfur, jihar West Darfur, mai suna Khamis Abubakar. Likitoci sun rasa rayukansu, injiniyoyi, malaman jami'a, 'yan siyasa, 'yan jarida, 'yan ƙasashen waje, ma'aikatan agaji da talakawa fakirai. Daman wanda yake shi so mai ɗamara ne, ya ɗau makami, ko labarin ba a ce wai soja kaza ne aka rasa. Kamar ma daman an san ai daman soja tun da ya shiga yaƙi ba lallai ya dawo ba, zai mutu, saboda haka ba a labarin mutuwarsa. Waɗannan ake ji da aka kashe dukiya wajen horonsu aka halaka, wanda shekara da shekaru za ka yi kafin ka sake samar da makamantansu. Sannan wato babbar jami'ar ƙasar, ko ɗaya daga cikin manyan jami'o'in ƙasar, International University of Africa, an ragargaza ta. Ina jin ita Dr. Abdulmutallib yake ba da labari ko? To ku saurari clip ɗin ku ji labarin da kayan aikin da suke jami'a. Yanzu kuma ko fanka ba za ka tarar ba. Ƙungiyoyi wato, ko kuma banda wannan, asibitoci, filin jirgin sama, gidan tarihi da sauran muhimman wurare an kassara su, duk an ragargaza su. Ƙungiyoyi waɗanda suka saba shiga rikici irin su Wagner, haka muke ce mata Wagner, amma su a can saboda abin nan Wagner suke ce mata, saboda kamar suna da alaƙa da Jamus. Sau da yawa W ɗinsu suna pronouncing ɗinta da V. So ƙungiyar Wagner, in za mu yi amfani da yaren su, ta kutsa cikin ƙasar da ɗimbin makamai. Idan kuma hankali ya kwanta ya dawo jiki, sai sannan za mu samu labarin yawan waɗanda suka samu taɓin hankali. Za ka ga yanzu ba da kasafai ake maganar Za a ta magana duk wani rashi da aka yi, amma ba a cika maganar taɓin hankali ba. Amma wanda duk ya karanta littafin Frantz Fanon, The Wretched of the Earth, wannan chapter tasa ta ƙarshe da i kawo labarin waɗanda suka shiga tashin, suka samu taɓin hankali saboda masifar da suka gani. A wayi gari kaga sanda aka halaka wani na makusancinka, kamar mahaifi ko mahaifiya ko mata ko ɗa ko uba, kaga sanda aka halaka shi a idanka, ko ka wayi gari kaga duk inda aka an same ku kamar yawan masallacin nan, Allah ya kiyaye, duk an halaka kowa, kai ma an ɗauka ka mutu. Shi yasa aka daina zazzaga bullet. Jini ya rufe ka na mamata, ka tashi ka tattaka gawawwaki, ka fita kai kaɗai, ka je za ka ba da labari. To sai an samu taɓin ƙwaƙwalwa a tare da kai. Kuma duk irin wannan ya auku. Lokacin minti biyu biyu. To sai in haka ne sai mu gangara kan a wato so nake na ce ko a yanzu aka kawo ƙarshen yaƙin Sudan, sai an gamu da matsalar yaɗuwar makamai cikin al'umma da bazuwar waɗanda suka saba da kisa a ƙasashe daban-daban da suke kusa da Sudan, wataƙila ma har da na nesa. Sai sun bazu cewar sun riga sun saba shan jini, ga makami a hannunsu, saboda haka za su bazu su yi ta'addanci kala-kala. A ƙarshe game da Libya, tun da an daɗe da maganar Libya, kun riga kun san labarin ta da yawa, amma dai abin da zan ce shine kamar yadda injiniya ya fara shimfiɗa cewar a 1969 ne injiniya, 69 Muammar Gaddafi ya jagoranci juyin mulki kuma ya shugabanci ƙasar shekara kimanin 42. Daga cikin ni'imomin da Allah yi musu shine sun fidda ƙasar daga ƙasashen da ake lissafa matalauta. Sun fidda ƙasar daga cikin ƙasashen da ake lissafawa a jahilai. Sun fidda ƙasar daga cikin ƙasashen da ake lissafawa ana samun rashin zaman lafiya. Babu maganar rashin aikin yi. Ko kana gama jami'a za a fara biyan ka albashin mai digiri kafin ka samu aiki. In ka samu aiki sai kuma a ƙara maka. In kuma kana son kai lalaci, shikenan ka tsaya iya wannan matakin na albashin digiri. Sannan ga mota, ga gidan da in kai aure za ka shiga, duk an tanadar maka. In ka ci abinci babu wanda za ka baiwa sadaka, don ba almajiri mai bara. Almajiri in ka ji almajiri mai neman ilimi ne, amma mai bara babu. In ka tuɓa kaya sun tsufa sai dai ka zubar a shara, don kowa zai iya siyan sabo. To haka kuma ba za ka hau tsohuwar mota ba sai sabuwa. Duk Allah ya musu wannan ni'imar, amma sai suka biyayi a shekara ta 2011 kawai saboda ga social media nan an ziga matasa, ya za a yi mutum ɗaya ku ta kannin fuskarsa shekara 42. An yi shugabannin Amerika bakwai, duk ya ga zuwansu ya ga tafiyarsu, amma ku kuna zaune da mutum ɗaya. Sai suka tashi zanga-zanga, suka ɗau makami, sai maza da NATO da Rasha sai suka kawo musu ɗauki, suka dinka ruwan bama-bamai akan sojojin Libya. Bayan Libyan da suka wani zuwa da Gaddafi Najeriya da mata sojoji izo masu kare shi, a nan aka ga cewa ashe mata ma za su iya aikin soja irin wannan. A nan aka fara sakarwa mata gindi a Najeriya, ana ɗaukan su aikin soja. Saboda yanda aka ga cewar yanda suka nuna ƙwarewa, sai ya nuna kaman sojojinmu da sauran masu ɗamaranmu kaman suna dagowa ƙauyanci ƙauyanci, su koma a sake musu bita. Su shine suka yi wannan, aka fada halin da ake ciki yanzu. In an sake bani dama a yi bayanin halin da ake ciki, kuma Allah ya sa sauran masu magana sun wannan, shikenan sai a wuce wajen.
Allah ya saka da Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kamar yadda na faɗa, Insha Allah za mu dawo wurin Dr. Said Ahmad Dukawa mu ji ƙarin darasa da ibara da ya kamata mu ɗauka. Ya fara da aya kuma kun ga ya fito da abin a fili. Allah ya yi musu ni'ima cikin jarabawar Allah, fa kafara bi an'ami Allah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu. To lallai haƙiƙa in muka waiwaya wurin Dr. Nura Sani Alfurqan, na tabbata insha Allah za mu ji ƙarin haske da shimfiɗa a wannan babi don mu san izinar da za mu ɗauka. Kar a jira sai an je ƙarshe, ana magana ne kana hararowa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bari za a ce, za a ce, za a ce.
الحمد لله رب العالمين.
Bari kawai, bari.
وأصلي وأسلم على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci cikin wannan masallaci mai albarka, cikin wannan tattaunawa wadda ta ƙunshi manya-manyan malamai, manya-manyan masana, domin tattaunawa akan wannan batu wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wato darussa da ya kamata mu amfana da su daga rikicin ƙasar Sudan da kuma ƙasar Libya. Alhamdulillah, na gode wa Allah ƙwarai da gaske kasancewar Dr. Sa'id Ahmad Dukawa shi ne ya fara da wannan shimfiɗa wadda ke mai matuƙar muhimmanci. Mutum ne wanda muke amfana da abubuwansa kan abubuwa da dama da suka shafi siyasa ko ta cikin gida ko ta duniya. Duk wani abu da ya faru, so da yawa za ka so ka ga sharhi da kuma irin yadda ya kalli abin, saboda daidai gwargwado za ka tara abin akwai ilimi mai zurfi a ciki, akwai nutsuwa a ciki, akwai kuma fitar da abubuwa bisa abin da yake a ƙasa, ba wai hasashe ba.
Sauro ya yi dandazo a nan, ba sama mana wani abun ba.
So saboda haka wannan muƙaddima da yayi haƙiƙa ta sauƙaƙa abubuwa da yawa. Galibin abin da zan yi cikin mintunan da aka bani bai fice in ƙara ba da misalai kan abubuwan da ya ambata domin su ƙara fito mana fili ba. Waɗannan ni'imomi da ya zayyano a ƙarƙashin ayar da ya ambata, wadda Allah ta'ala ya nuni da cewa ga wata alƙarya da Allah ya mata ni'ima ta butulce wannan ni'ima, daga baya masifa ta same ta. To haƙiƙa waɗannan ni'imomi Allah ya yi wa Sudan su, kuma wannan abu da aka shiga na yaƙi yanzu kusan ya kawar da mafi yawancin waɗannan ni'imomi, inda abin da ya rage to ɗan kaɗan ne. Amma haƙiƙa wannan faɗa ya lalata abubuwa sama da duk yadda muke tsammani, tare da cewa muna daga nesa muke bibiya, to amma kasancewar akwai wanda muke magana da su kai tsaye, akwai kuma wanda suke ƙoƙarin sanar da mu daidai gwargwado wasu abubuwan, don har yanzu akwai mutanenmu da suna can duk wannan rigimar da ake yi, akwai mutanenmu da suna nan a cikin Sudan har yanzu ba su taho ba. To wannan ta sa mutum zai wato fahimci abubuwa daidai gwargwado. Amma kamar yadda na ambata, wannan muƙaddimar da ta isa. Muhimmin abin da nake so na ambata a nan, batun abin da ya shafi tsaro da zaman lafiya, wanda yana daga cikin abin da Sudan take da shi, musamman kamar a shekarun wato 2000 har zuwa ƙarshe-ƙarshe lokacin da aka zo aka yi wannan tunziri, aka yi ƙoƙarin cewa dole sai shugaban ƙasa ya sauka. Musamman za a ga Sudan tana daga cikin ƙasashen da suke da amnu ƙwarai da gaske, akwai tsaro matuƙa.
Domin a shekarun 2000 a cikin Khartoum dai, a iya abin da na sani, ba a sata, sai dai kamar yankan aljihu da sibarai haka, amma wai ko a tsallaka gidan mutum ko a zo a ɗauke wani abu mai muhimmanci, a iya abin da na sani ba a yi. Motoci a waje suke kwana. Abin da za a iya maka a mota shine in ka ajiye wani abu da mutum in yi hanga ta gilas zai iya zuwa ya ɗauka, to wannan shine za ka yi kaffa kaffa. Amma ba wai ka yi tunanin za a ɗauke maka motarka ba, wannan ya fi kama da tatsuniya a yanayin Sudan a wancan lokacin, ba zai yiwu ba. To amma sati 3 da suka fice, ɗaya daga cikin mutanenmu na Sudan wanda muke da alaƙa da su ƙwarai da gaske ya rubuta labari a Facebook, na yi mamaki, ya faɗi sunan motarsa da lambarta da komai da komai cewa an ɗauke ta, bai san inda take ba. Hankali na tashi ƙwarai da gaske cewa a Sudan an kai matsayin da za a iya ɓatar da mota a nemi inda take a rasa. A wancan shekarun, magana ta gaskiya, ba maganar mota ba, in mutum ya ɗebe tayoyin mota zai masa wahala ya ɓatar da su a cikin Khartoum, a cikin capital zai masa wahala ya iya ɓatar da su, ba mota ba. Amma sai gashi abin da ke faɗa, ba a fi sati 3 ba, motarsa wata Land Cruiser, ya ba da ko hotonta ne ko wani muwasafa ɗinta cewa ga ta nan an ɗauke ta, babu ita, babu alamarta. Wanda wannan yake nuna maka taɓarɓarewa abin da ya shafi tsaro da yanayin da ba za ka taɓa tunanin zai iya kasancewa a Sudan ba. Game da abin da ya faɗa na cewa akwai ruwan sha, akwai wuta, wannan shi ma abubuwa ne da suke sun kai wani matsayi da a ƙasa da take matalauciya a samu yanayin samar da ruwan sha ya kai irin wannan ingancin, wutar lantarki ta samu inganci irin wannan, abin ayaba ne kuma ni'ima ce ba ƙanƙanuwa ba. Domin yanayin abin da ya shafi ruwan sha a cikin capital musamman, kuma mafi yawancin garuruwan ma daidai gwargwado akwai abubuwa waɗanda suke nuna ci gaba. Amma dai kamar yanzu abin da ya shafi wutar lantarki, ina tunawa akwai wani daga cikin 'yan uwa wanda muka zauna tare, ya taɓa kama wani gida, yana zaune wajen ƙarfe 3 sai wutar gidan ta lalace. Sai ya buga waya cewa ga abin da ake ciki, ya buga wa ofishin wato masu wutar cewa gidansa kaza kaza, ya ga ko ina, shi ya ɗauka katinsa ne ba ya ƙare, amma ya ga babu wuta, kuma ya duba katin ya ga wannan. Sai suka ce to shikenan, ba matsala. Maganar da ake wajen ƙarfe 3n dare ne, amma ina tabbatar muku ba a kai asuba ba sai da aka zo aka gyara masa wutarsa. Shi ba ɗan ƙasar ba ne ba, ɗalibi ne, zama kawai yake na cin arziki, yana karatu, amma yana da wayewa cewa wani abu ya faru ya sanar da hukumomin da ya kamata ya sanar da su. Ba a wayi gari ba sai da aka zo da mota da ma'aikata aka gyara wutan nan. Kati da ake siyarwa, tun da cikin ɗan takaitaccen lokaci da suke so su gyara al'amarin wuta, gidaje kawai aka dinga zuwa, in dai manyan gidaje ne, kana zaune kawai sai dai a zo da mita, sai dai a kafa. Ina ganin cikin ɗan takaitaccen lokaci gaba ɗayan gidaje aka samu su mita, kuma mitan nan ta zamo ƙarƙashin kulawar kamfanin da yake raba wutar lantarki. Mutum ba shi ya biya kuɗinsa ba, su suka sa suka yi satin ɗinta, don haka ma su suke da mukullinta, kai ba za ka iya buɗewa ba. In wani abu ya taso sai dai ka sanar musu, su ne za su zo su buɗe, a zo a yi maka gyaran da ya kamata. Amma cikin takaitaccen lokaci an wadata ko'ina da waɗannan mitocin, ya zama wuta, kowa yana biya. Saboda haka ƙarfe 3n dare in wutar ka ta ɗauke, in dai ba kai ne ba ka so ba, za ka iya fita ka je ka siyo kati na wuta, saboda akwai wato santocin da ba sa rufewa, 24 hours suke yin aiki. Sannan game da ruwan sha shi ma, akwai wani daga cikin abokananmu shi ma da ruwa ya taɓa yankewa a gidan da yake haya. Ruwa ya yanke, sai je abin nan report a wajen abin nan inda suke kula da abin da ya shafi ruwan sha.
To sai aka turo masa wani mutum, in ban manta ba yadda ya faɗa min, dan ba a gaba na aka yi ba, amma ya labarta min ne abin da ya faru wanda nake so mu fahimta. Wato sai aka turo wani mai gyara, ina kyautata zaton ya ce kamar a keke mutumin ya zo. Da yake kekuna haka na daga cikin abin da suke amfani da shi, tsoho ne. Saboda haka yana zuwa sai ce a cikin nan ina ne inda kake, sai ya nuna masa. Sai ya faɗa masa, ya ce to menene ya faru, sai ya gaya masa. Sai ce to ina zaton matsalan nan daga daidai waje kaza take. Saboda network ɗin ruwan gaba ɗaya na wannan area shi ne mai kula da shi, kusan shi ya haɗa shi, duk abin da ya taso cikin takaitaccen lokaci zai gaba maka komai. Na wannan sai ce masa bari in gani. Yana zuwa ko ya taɓa taɓansa kafin ka ce mai wannan ya mai da komai daidai, ruwa ya dawo. Saboda haka sai ya zo zai ɗauke kensa zai tafi, sai wannan abokin namu sai ya ɗauki kuɗi jin daɗin abin da aka yi sai ya bashi. Sai ce wannan kuɗin menene? Sai ce a'a na baka ne dai kawai saboda ni dai na ji daɗin wannan abin da kai. Sai ce a'a ai tun da aiki na zo na yi to ba zai yiwu kuma in karɓi wannan abin ba. Da dai muna tafiya ne ko wani abu ka bani to wannan ba wata matsala, amma yanzu wannan aikin da nake biya na ake a kai, aikin amana ne, aikin gwamnati ne, ya na maka aiki kuma za ka ɗauki kuɗi ka bani. Saboda haka yana ganin sai ce wallahi a cikin buƙata yake a zahiri, amma yayyai ya karɓi wannan kuɗin ya ƙi karɓa. To saboda yadda tsarin yake da wato abubuwa suna tafiya komai akan saitinsa daidai gwargwado. To in an ce a ɗauko irin waɗannan misalan kan abubuwan da dakta ya faɗa na waɗannan ni'imomi wajen abubuwa guda bakwai ko wani abu da ya ambata, za a yi ta ambatar misalai wanda za su dinga nuna maka yadda yanayin Sudan take da irin wato aminci da ni'ima da Allah ta'ala ya wato albarkace su da ita har zuwa lokacin da wannan fitinar ta taso. Ita kuma fitinar, magana ta gaskiya, abu ne wanda yake daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Illa iyaka dai wannan ta ƙarshen tunda ita ce ta haifar da yaƙi kuma ita ce ta ɗaiɗaita ƙasar, saboda haka kusan ta shafe duk wadda ta gabace ta. Amma haƙiƙa wato wasu abubuwa ne ƙanana-ƙanana da suke tafiya a cikin ƙasashe irin namu, wani lokacin kamar yadda dakta ya faɗa na wato son zuciya da lalle mutum sai ya zauna akan kujera ta mulki, wani lokacin kuma ganganci irin na shugabanni da rashin yin lissafi daidai kan wasu batutuwa wanda sanda kake yin su buƙatar ka daban, amma abin da za su iya haifarwa kuma daga baya shi ma wani abu ne na daban. Sudan tana da kama da Najeriya ta fuskoki da yawa, kuma wani abu da yake na munasaba wanda ba kasafai mutane suka sani ba, al'ummar da tafi kowa yawan population a Sudan su ne al'ummar Hausa Fulani. Sun fi kowa yawan population a Sudan. Saboda maganar tafiya aikin hajji ɗin nan da aka yi ta yi ta kafa, to in dai ana magana wata al'umma ita kaɗai, saboda su Larabawa ƙabilu ne, za a gan su kamar Larabawa, amma akwai Ja'ali, akwai Shahi, akwai waye. To in aka tattare gaba ɗayan ƙabilun kowace aka ce ta tsaya da ƙafarta, to wanda suka fi yawa a cikin dukkan ƙabilun ba wanda ya kai namu na Hausa da Fulani da bari-bari wanda suke tafiya abin nan aikin haji, wanda wasu ma kawai kai tsaye suke tafiya saboda ko wani ya tafi neman ɗan uwansa da aka ce ya makare a can, daga nan shi ma in ya je sai ya zauna a wajen. Haka dai za ka gani da haka akwai al'umma da yawa, akwai kamanceceniya ta cewa akwai ƙabilar Hausawa a can. Sannan kamanceceniya ta fuskar addini, addinin mu iri ɗaya ne. To sannan kamanceceniya ta fuskar yadda zubin ƙasar yake. Kafin a rabu a 2005, kaga Sudan akwai kudanci akwai kuma arewaci. Kudanci ɗin nan wato wani yanki ne wanda za ka ga hatta yanayin ƙasar da kuma mutanen Zubinsu da yanayinsu daban ne, addininsu ma daban ne. Arewaci kuma nan ne inda Larabawa suke, nan ne inda galibin al'ummarmu na Hausa Fulani da sauransu suke, wanda a nan musulunci yake. To amma abin da zai baka mamaki da yadda dama tun asali Turawa ba su nufi alheri ga al'ummunmu ba, yadda ma aka haɗa su. Domin in kana so ka tafi daga wato Khartoum zuwa Juba a jirgin sama ma tafiya awa 2 ce a wancan lokacin, kuma cikin ƙasa guda ɗaya ne. In kana so daga Khartoum ka isa Juba sai ka yi tafiya awa 2 a jirgin sama. Daga Najeriya ma zuwa Sudan awa 3 ne da 'yan daƙiƙoƙi. To amma a cikin ƙasa guda akwai wannan tazara. To wannan ta sa tun daga lokacin da aka samu 'yancin kai 1956, ƙasar tana cikin yaƙin basasa wanda aka yi ta tayi, ba a kawo ƙarshensa ba sai 2005, wanda wannan ya sa abubuwa sun taɓarɓare. Duk wannan ni'imomin da ake faɗa kuma hakan baya nufin ka ga talauci a ƙasa. In ka shiga cikin ƙauyuka, ka shiga cikin wuraren da suke sun yi nesa da jama'a, za ka ga alamun buƙata, za ka ga alamun talauci, akwai kuma ƙarancin abubuwan da suke na morewa rayuwa. To amma lokacin da ake a haɗe, musamman daga lokacin da aka samu man fetur, shugabanninsu sun yi ƙoƙari. A shekarar 2000 a cikin Khartoum, titi wanda yake express, wanda yake babba mai hanya guda biyu, ina kyautata zaton guda ɗaya ne, shine Shari'ar Matar, shi kaɗai ne. Amma kafin Albashir a yi masa wannan juyin juya hali, sai da ya zamo akwai tituna har masu hanya 8. Aka yi gadoji, aka gina abubuwa. To amma tun da kuɗin man fetur ɗin da ake samu wanda na kudu ne, da lokacin da aka yanke alaƙa kudu suka nemi ‘yancin kansu, sai zama Sudan ta shiga matsala ta tattalin arziki ba ƙanƙanuwa ba. To, Allah ya saka da alkhairi. Idan an dawo sai mu ɗora daga wasu.
Masha Allah. Zan ba wa da dama ya ɗan sha ruwa ya ɗan sarara, mu ɗora a kan inda muka tsaya da ɓangaren da suke da rubuta. Amma kafin mu ci gaba, ina son ɗan yi wani waiwaye guda ɗaya.
No.
Malam ya gaya mana dangane da media da irin alkhairin da samu ƙarƙashin wancan mulkin da ake cewa shekara 40 da kaza. Domin ba za a samu zuwa guda biyu ne kawai a kan ƙasar Sudan. Na farko, ina aka yi haihu a ragaya. Malam ya gaya mana cewa kana iya cewa ƴan ƙato da gora ko ƴan sa kai su ne suka zama sojan da suka kuma har sojan ƙasa. Amma ba abin zama ne. Abin da ya faru shi ne, fitinar da ta cinyewa har na sun yi makirci na duniya da ke magana. Suna ƙoƙarin sai sun rusa ƙasar gaba ɗaya. Aka samu ƴan sari kanoki, ƴan ta'adda, ƴan yaƙi suku, ƴan kaza, ƴan kaza a yankin da yake magana a nisan inda wanda ba musulmi ba suka fi yawa. Aka ba su makamai, aka zuga su, aka tunzuro su. Kullum ana rigima da su. Shine gwamnatin ƙasar a lokacin ta nemi waɗanda suke ƴan yankin ne ko kwatan yankin, wanda sun san dazuka, sun san komai. Kamar yadda misali a Maiduguri ba kuma ta ba, akwai Civilian JTF wanda soja kansa sai koma ya gefe ya ƙyale ma ba kwakwar wuta da sauransu, suka fatattake Boko Haram. To haka aka yi, suka riƙe wuta, suka bi su lungu-lungu, sako-sako, suka kore su. Sannan aka faro tafiya. Shine asalin buɗe wannan jama'ar, wannan rundunar. Aka ba su makamai, aka tallafa musu, suka kuma fatattake wa'ancan a ƙarfin wurin, sai kuma arnan duniya suka zo suka shiga, suka fita, aka rarraba ƙasar. To ƙarƙashin wannan ne suka yi ta yawa, suka yi su mutum 100,000. Wanda suka yi ƙarshen wannan tafiya. Bambancin su da sojan ƙasa, duk da cewa su duka su ƙasa suke wa aiki, shi ne su tunda ba structured soja ba ne, wanda za a ce ka shigo kana kurtu, kana ofisa, kana kaza, kana da matsayi kaza, za ka kai kaza, ana promotion, ana kaza. Wannan kuma ce ta loyalty. Waye jagoranka, waye ka sani, kamar ƙungiya ce cikin ƙasa. Sai ya zama kenan loyalty ɗin su, biyayya su ga wani ɗaiɗaikun mutane ne, jagororinsu. To shi ne da lokacin da yaƙi ya tafi, ma'ana an rabe, ƙasa ta samu arziki ko sabuwa suka fara tasowa na siyasar duniya a ƙasar da na cikin gida da na waje. Shugaban ƙasa ne shi a lokacin a nasa siyasar da tunanin, kuskure ko daidai, ya ga cewa in dai ya ƙyale soja za su iya hambare shi su karɓi mulki. Shi ne sai ya ƙarfafa waɗannan akan su zama kamar presidential guard. Shi ne aka kai abin da aka kai gare shi. Allah ya tsare, Allah ya kawo shi. Wannan na farko ce. Na biyu nake so a lura da shi shine wani abu da ya faru da ni personally, wanda har gobe ina sha'awar ina ba ni wannan, ina kallon irin wato Yadda aka yi wa Gaddafi, yana da alkhairinsa, aka kore shi, aka fada halin da aka fada. Haka nan gwamnatin Albashir, yana gwamnati, yana shugaban ƙasa. Na je ƙasa a shekarar 2010 ko 9, a 2009, daga ƙarshen wannan asibiti namu. A lokacin suna da asibiti Makka Complex kamar wannan, amma a lokacin ya ninka nan har yanzu. A lokacin, a yanzu inda aka gina wannan, yanzu ya ninka shi da goma a yanda yake yanzu wannan asibitin Makka.
Haka.
So na je a matsayin na shugaba da samu koyon aiki. Sai jagoran mu asibitin, tunda ni yanzu na zo akwai darakta, kuma ciyaman kai ma da ba shi ba a gurinsa, amma dai na zo da shi ke cin abinci ne, babban sa darakta ake cewa. So da haka sai ya ce min na zan shigo ofis da safe, sai ce kar ka zo da Allah, ka sako kayan ka ne, zan zo ɗauke ka. Sa babbar riga kamar ka ɗin ya zo har ƙofar gida ya ɗauke ni, za mu je kuma. Muka tafi da ni da shi a hanya, ya ce mun gayyata ta aka zan wani miji na son je. Wallahi ne take ce muku dogon labari. Ba mu tsaya ba sai a Office of Foreign Affairs Minister. Ministan harkokin ƙasar waje, ministan ƙasar. Kuma bai taɓa ganin sa ba, bai taɓa sanin sa ba. Sai da wa aka haɗa aka yi shi aka gaisa ne, ya ce a ƙasa ta ɗauke kai ɗan wuri kaza ne, irin wannan bayanin ka ce sai ani baka sani ne a wajen daura ko wajen irin wannan kawai abin da suke yi bai taɓa ganin sa ba. Kun san me yasa kira shi? Minister of Foreign Affairs. Ya kira daraktan asibitin Makka ido a Sudan ne saboda ya yi tafiya Central Africa matsayin sa da ministocin ƙasashen waje da shi da na Saudi Arabia da wasu ƙasashen sun je, wani abu ya kai su. Da suka je, a matsayinsa na musulmi ne kishin al'ummarsa da ƙasarsa da addininsa, shi ne suka nema shi da ministan Saudi Arabia suka nemi ganawa da musulmanmu da ke da inda suka je, inda suka je su bincika. Shi ne suka yi shawara shi da ministan Foreign Affairs na Saudiya cewa gaskiya mutanen mu an wuce su, ba su da makarantu, ba su da masallatai, ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da kasa ba da yawanci rashin tsari. Amma ni ki ministan Saudiya kenan, na ɗauki alƙawarin ko nawa ake buƙata ni zan samu kuɗi. Kai kuma tun da kai ɗan Afirka ne, ka sai hanyar da za a yi da ƙasar ku a ga yadda za a shiga a tallafa musu, musu masallatai, musu makarantu, a yi musu wannan. Shi ne ya zauna, da yake suna da hangen nesa, da yake mai kishi ne da gaske, ya lissafi ya ga cewa to in ya ce zai tura kuɗi Kenya ko zai tura kuɗi waye, za a ce ma ta'addanci. Sai ya duba ya ga ina zai kai kuɗi, sai ce kawai mai sauƙi, bari in samu asibitin Makka da ke Sudan. In gayyato su. Shine muka zauna da shi da ni aka wannan mitin. Bayan an tattauna, ce so nake kawai ku shirya nawa za ku, an ce kuna aikin kyauta, kuna za ku duba ido ku yi waye, ce eh. Yace nawa za ku biya ku je ku shiga ƙasa kaza da ƙasa kaza, ƙasa kaza, ku kewaya duk ku yi aikin ido, kun shiga da wani sai da ido da lafiya za a ce ya zo mara in kun shiga. Amma abin da nake so da ku, na farko ku nemi inda musulmi suka fi yawa a aikin haji. Na biyu, inda ku je ku samu ƙididdiga da lissafin buƙatunsu, rijiyoyi ne, masallatai ne, makarantu ne, ƙur'anai ne, da duk abin da ake buƙata ku sanar da ni. Ta hanyar ku za mu riƙa aika musu da tallafi don su samu. Ina so ne mu gane cewa duk abin da za a ce akan Albashir a matsayinsa na shugaba, ka je ka duba ka gani ƙasashe nawa ne in malami ya faɗi magana ce karo da shugaba sai da sa shi kurkuku a kashe shi. Ƙasashe nawa ne ba ka da ikon ma kai magana sai abin da aka rubuta maka ko abin da ka ce maka. Amma mu yanzu shugaba ya fito ya ce yaƙi zai yi. Malamai suka hau mambari, wasu ma suka ce ba za a yi ba, kuma aka ce ku zo, suka zo har da su aka zauna da su aka tattauna, kuma aka ce ku je ku shiga isuru, kuma alhamdulillah wa kafa aidiyakum ankum. To wallahi ko wannan ya ishe mu ni'ima. A ce kana da shugaban da zai saurare ka, ya tambaye ka, ya ce me kake ji, me shawara ka, me ra'ayinka, har ma a ce to ku je ku gwada ku gani, kuma alhamdulillah mun gani a aikace. Allah ya ba mu ikon koyi da riko da addinin mu da kuma girmama malaman da biyayya gare su. Za mu kuma ga sai da ba ya ce wani abin da ya ɗauko mana da darussa da kuma izina daga cikin abin da muka ɗauko. Na'am.
To, assalamu alaikum, karo na biyu. Bari mu fara darasin daga Libya. Wato, abin da ake ta ƙoƙarin ziga shugabannin ECOWAS su yi, kuma ake ƙoƙarin rarrashin talakawan ƙasashen da suke cikin ECOWAS, shine ba yaƙi za a yi ba, military operation za a yi, ba warfare ba. Wai kawai iya waɗanda suka juyin mulki za a je a ɗauke daga kujerar mulkin, a dawo da wanda suka sauke, shi kenan, ba mai ji ba mai gani. Eh mana, to sanda suka sa Gaddafi a gaba, abinda suka faɗa kenan. Yau yaya sunan abin da yake faruwa A Libya. Yaƙi ko wani yaren daban, wani abin ne daban? Kai, ita ma Sudan ɗin, shi Dagalo ai so yake ya sauke Burhan kawai, ba yaƙi yake ne, baya nufin ya lallata ƙasarsa. In ya zama shugaban ƙasa, me zai wa zai mulka kuma da me? Ai ba yaƙi yake nufi ba, amma ya sauke shi daga kan mulki shi ya hau. Amma yanzu ya sunan abin da ake yi? Yaƙi. To shi ya kamata darasi na farko su ɗauka, idan da gaske suke ba su gane ba, in kuma daman yaudara suke yi, to su san an sani. Abu na gaba shine yau shekara kimanin 13 kenan da kashe Gaddafi, amma har yanzu babu takamaimiyar gwamnati a Libya. A yanzu haka gwamnatoci biyu ne, ɗaya a Tobruk, ɗaya a Tripoli, banda kuma hanyoyi da kawai mutane suke tarewa. Yadda ka san in kana tafiya, ko yaya kake tafiya a ƙauyukanmu, za ka ga wani lokacin matasa da kwanan ƙasa suna ɗan nuna alamar suna cike titi, ka ba su sadaka. To su tsare ka za su, ka ba da haraji, kawo ba da kaza, in ba haka ba ka rasa ranka. Saboda su ne gwamnatin wannan wajen, in ka wuce su, in ba ka yi sa'a ba ka sake haɗuwa da wasu. Wannan shine abin da yake faruwa. Don haka in mutum ya zaci zai je i cire wani daga kujerar mulki kuma shi i zauna a kujerar mulki i ci gaba da jin daɗi, sai ya kalli abin da ya faru waɗannan ƙasashen biyu. Duk waɗanda suka janwo, ba wanda yanzu yake jin daɗin mulkin. Abu na gaba, wato ‘yan fasa-fasa, ya ƙarashin yake a sha romo ko? Fasa-fasa a sha ruwan ƙwai, Turawan Yamma da Amerika. A yanzu haka wato su ne suke rura wutar rikici a hanyar wato ta hanyar baiwa kowane ɓangare kuɗi da makamai, wani lokacin ma da training. Kawai a ci gaba da yi, su kuma su ci gaba da aiko da abin da suke cewa tallafin jin ƙai, da kuma kira ga cewar a zo a zauna a teburi a sulhu kaza kaza. Suna rura wutar, suna cewa a yi sulhu, kuma ba wanda zai sha. In ya sake haka ta same shi, shi ma haka za a yi masa. Sannan wato manya-manyan musibin da suke samun mu a yankin Sahel a yanzu haka, ko ka kira shi Boko Haram, ko ka kira shi banditry, ko ka kira shi kidnapping, ko me za ka kira shi, abubuwan da suke ta faruwa, har da canje-canjen gwamnatin kai da ba sa so, duk yana da alaƙa da rikicin Libya. Wannan ɗimbin makaman da aka tara da ɗimbin sojojin da aka hora ƙwararru, haka kawai wani ya zo rana ɗaya ya fasa sito ɗin makaman, ya ce sojojin kowa ya kama gabansa. A wata lecture tun a zafi-zafin abin nake cewa ina son mutane su auna, aƙalla ko a Najeriya da muke raina kanmu, muke wa jami'an tsaron mu wani gani-gani, ka zo kawai ka ce to su tafi su ba mutane guri, baka san ina suka tafi ba, kuma kowa da training da bindiga a hannunsa, kuma ga su to can na inda aka ɓoye manya-manyan makamai, ka fasa kawai an yi wa wasunsa, ka ɗauka cewar wai za a zauna lafiya. To ba a wannan ƙasar ba, shine har dukkaninmu ƙasashen da muke Sahel muke biyan wannan sakamakon. A Sudan, na koma na faɗa abu ɗaya, sito na abinci da gwamnati ta tara wanda take na kota kwana, an ce zai ci da kimanin mutum 4,400,000, amma a rana ɗaya tak Aka wawashe, ba ka san ina aka tafi da wannan abincin ba, an wawashe shi a rana ɗaya. Abin da ya kamata a ce, idan da Allah ya kiyaye an yi fari ko kuma wata ƙasar ta kawo yaƙi daga waje, an daina shigo muku da abinci, kun ɗan samu tsaikon cin, ku dinka cin sa kamar tsawon shekara 2, 3. Dan irin su America na 10 suke tanada, na shekara 10 suke tanada. In wani ya zo ya tadda shi na 11n, wanda zai shekara 11, to shine za a fito da shi a kawo ƙasashen masu tasowa a sayar, saboda su ya shekara 10 is not good enough for them. Ba za su ci abincin da aka ajiye shekara 10 ba, mu sai a kawo mana. Duk ciwon da zai same mu ita samun mu. Kuma idan kasuwar ta gagara, da su ba mu kyauta, sai su je teku su zazzage shi su zubar, ko kuma su taru wasu manoman su ce su biya su kuɗin noman wannan shekarar, su ce kada su girbe, kada a girbe sai wata shekarar. To wannan fa aka a rana ɗaya aka je aka ragargaza. Saboda haka sai ka duba ka ga da Najeriya da Niger, abincin na shekara nawa suke da shi, na mutum nawa suke da shi a ajiye idan suka fara yaƙi, ko kuma a'a, Allah ba su haƙuri, sun ce ba yaƙi za su yi ba, in suka yi military intervention dan su cire wani shugaba su dawo da wani, in halin aka faɗa irin wannan halin. Abu na ƙarshe da zan faɗa a dunkule shine rikicin guda ɗayan biyu ne: ko ana son sai an ci mulki, a yi wa shugaba biyayya komai zaluncinsa, saboda kada a faɗa fitina, saboda ɗabi'ar mulkin. Amma in ka haƙura, yanayi zai bayu ko ya mutu ko ya kasa, ko ku yi zaɓe ku sauya shi, amma ba ku ce dole sai kun yi da ƙarfin tuwo ba. To yadda aka rarrashi mutane suka haƙura sai lokacin zaɓe sa canza, to haka duk wanda ya riga ya hau kan mulki ko ƙwatar ke, kuma ku haƙura, ku tsara yadda za a yi zaɓen ya sauka, amma ba ku tura soja ku ce za ku sauke shi ba. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Nura, bismillah.
To, a gurguje, abinda zan dora da shi shine waɗancan abubuwa da aka ambata na ni'imomi, kamar yadda aka faɗa, kusan yanzu duk ba su. Kuma abin da ya jawo shine abin da dakta ya wannan son mulki ɗin, cewa an kawar da shi daga kan mulki. Kuma gaskiya ina kyautata zaton ko da ɗabi'ar mulki ce kamar Larabawa, abin da yake a cikinsu ya ɗarwa na sauran al'ummu, haka nake hasashe. Domin abin da na auna, hatta shi kansa shugaban ƙasar Nijar Bazoum, a yadda sojoji suka yi tunani, calculation ɗinsu gaba ɗaya, ba su taɓa zaton cewa bayan sun katange shi, an tabbatar masa cewa yanzu ba shi ne shugaban ƙasa ba, zai sa hannu cewa ya yi resign. Amma in dai Balarabe ne, kuma wanda shi Bazoum Balarabe ne, kun sani Balarabe ne, to wannan ɗabi'ar cewa ko ma me za a yi sai dai a yi, wannan ta sa kaga ina ga har yanzu bai sa hannu ba akan wannan, kuma ake ta wannan kici kaka ɗin. To magana ta gaskiya, kusan Larabawa suna da wannan ɗabi'a akan, kuna kallon yadda aka kashe Gaddafi, kuna kallon yadda aka kashe shi cikin ruwan sanyi, amma baya jin cewa da ɗaya zai yi tanazuli ya ja da baya ko da ta ɗaya. Yana kallo aka harbe shi, yana ganin cewa waɗannan da za su harbe shi ma ba su isa ba, su wane ne shi? Yana ƙarƙashin fa kwalbati, amma yana ganin cewa har yanzu shine shugaban Libya. Yana ganin cewa shine shugaban Libya. Haka aka harbe shi, sai dai ya mutu akan wannan.
To magana ta gaskiya, wannan ya rincaɓa abin a Sudan, domin a shi Albashir, kamar yadda aka yi ta magana, asalin gwamnatin Albashir, kamar yadda muka sani, gwamnati ce da ta zo da sunan musulunci. Gwamnati ce ta musulunci, tunda Sudan bayan samun 'yancin kai ƙasa ce da sojojinta mafi yawanci 'yan gurguzu ne. Wato 'yan gurguzu da ma'anar gurguzu ba wai kawai batun tattalin arziki ba, gurguzu sosai, sallah ba ba sa yi. Da yawa daga cikinsu mun san su wanda ko sallah ba sa yi saboda tsaba gurguzu. So bayan 'yancin kai, mafi yawanci ko ina gidan giya, gidan karuwai, abubuwa ne na masha a ƙwarai da gaske. To da aka yi juyin mulkin Numairi 1969, ina kyautata zaton, sai zama wannan an zo ne da nufin cewa za a tsarkake ƙasar. To amma rigingimu suka dabaibaye gwamnatin Numairi, har juyin mulki an masa, amma na kwana 2, ya sake dawowa bayan kwana 2 ya tabbatar da mulkinsa. To tsawon wannan lokacin abubuwa suna ta tafiya ba su daidaita ba, har zuwa 1989, lokacin da wannan gwamnatin da aka kifar ta Albashir ta zo, wadda suke cewa Hukumatul Inqadh.
Profesa ta Zoom zai bada.
Hukumatul Inqadh ɗin nan tana nufin gwamnatin ceton ƙasa.
So ai bai dawo ina zabi na ɗauka ko magana.
To wannan Hukumatul Inqadh din, tun da ta zo da sunan musulunci, sun yi ƙoƙari, sun yi aikace-aikace. Albashir haƙiƙa ya yi iya abin da zai ya kwatanta. To amma dai tun da gwamnatin musulunci ce kuma da sunan musulunci ta zo, dole mutane sun kalli abin kallo mabambanci. Wannan sun ga yayi daidai, wannan sun ga bai yi daidai ba. Irin wannan majalisin ba wajen tattauna daidai ne ko ba daidai ba, amma muhimmin abin wannan yana daga cikin abin da ya haifar da wato rigimar ta ƙara kaurewa, musamman a 2018, cewa ai wannan masu harka addinin nan sun zo sun yi kane-kane. Da a lokacin ya tafi wajen shekara 30, tun daga 1989, 2018, shekara ɗaya kawai ta rage shekara 30. To waɗanda suke ɗan gurguzu na asali, sojoji wanda suka rage da wanda kuma an kore su, sai suka yi amfani da cewa ana cikin matsin tattalin arziki, mutane suna fama da yunwa, abinci ya yi tsada, wani wajen ma in za ka sai ish, wanda kamar shi ne abinci, biredi, sai an yi layi, sai an yi ƙabur. To mutane suna cikin wannan, sai waɗannan 'yan gurguzun suka yi amfani da dama, sai suka ziga mutane da tunanin cewa wannan zigar za ta sa wato a kifar da gwamnati. Su mutane tunaninsu su samu sauƙi, amma su kuma tunaninsu su dafe iko, su dawo su kafa kansu. Saboda haka mutane na titi abin da suke ta tunani kenan. A lokacin akwai abokananmu da dama wanda suna da tasiri daidai gwargwado irin nasu. Wallahi mun gaya musu, mun shawarce su, dan Allah ku yi duk yadda za a yi a haƙura da gwamnatin Albashir, fi alheri. In aka kifar da yana kwance a gidansa, ba ku san yunwar da ake fama ba, ba ku san kaza ba, kuna ta ba da shawarwari, magana ku ba waƙi a cikin ta, mu ne muka san abin da yake a ƙasa, don haka kawai ku yi addu'a, amma Albashir ya tafi. Aka zo waɗannan 'yan gurguzu suka haɗu, ƙarshe bayan sun ci nasara an kifar da gwamnatin. Kaga ai prime minister da aka naɗa na farko, wanda ma kuma dai shi ɗin ne bayansa ba wani, Abdallah Hamdok, ai shi ma ɗan gurguzu ne cikakke, wanda dalilin gurguzun ma ya bar ƙasar a 1989, lokacin da Albashir ya zama shine shugaban ƙasa, saboda mai aƙidan ne ta gaske, yana cikin kuma matasa a wannan lokacin wanda ake ganin za su iya yin wani abu. Amma tun da wannan masu musulunci sun zo, saboda haka ya kaɗa kai ya bar ƙasar ya tafi. Wanda da aka zo aka kafa gwamnati, sai aka zo aka bashi cewa shine prime minister. To muhimmin asarar da aka yi jama'a, wallahi ni asarar abinci, asarar kasuwa, asarar wane ba ita ce take tayan min da hankali a lamarin Sudan ba, asarar addini. Asarar addini. An yi asarar addini sama da duk yadda kuke zato. Saboda gaba ɗaya manhajin karatu, almanhajud dirasi, sai da aka kafirtattar da shi gaba ɗaya. Duk wani abu da yake da alaƙa da musulunci Ko da aya ce aka sa ta a cikin salabas wadda ba wai fassara ta za a yi ba dan neman albarka kawai, sai da aka zo aka cire ayar daga cikin manhaji gaba ɗaya cewa duk wani abu da yake na Allah bai kamata a haɗa shi da duniya ba. To wannan ita ce asara mafi muni da aka yi. To bayan an yi wannan kuma yanayin tattalin arzikin babu abin da ya inganta sai lalacewa. Shi wannan abin nan Hamitti a Hamdan Dagalo da ake magana, asali akwai wata runduna ta Malaysia ce, wato kaman runduna ce wadda kamar yadda aka faɗa ta sa kai, amma ba ta sa kai ba ce ba asalinta, wato runduna ce wadda take ta ƙabilanci asalinta, wanda wani da ake cewa Musa Hilal shi ne ya kafa ta a Darfur. Darfur kuma su ne baƙaƙe ne a Sudan, sannan kuma suna cikin ƙasar Sudan. A yankin kuma akwai Larabawa irin su Hamitti ɗin, shi Dagalo ɗin wannan da ya zama shi ne ake ta tataɓarza da shi, su kuma su ma 'yan yankin ne, amma su yanayin su Larabawa ne. To shi wannan abin nan yankin na Darfur sai ya zama akwai kamar makiyaya, sannan kuma akwai manoma. Su baƙaƙen su ne makiyaya, su ne manoma, kuma su ne kamar asalin mazauna wajen. Su kuma fararen kamar Larabawa su ne makiyaya, suna kiwon raƙuma galibi wani lokacin da shanu, amma raƙuma musamman. To dalilin rigingimu sai su waɗannan Larabawan sai suka kafa runduna, Musa Hilal ya kafa ta, sai zama asalinta don su dinga ba wa kansu kariya ne. To amma daga baya kuma shaidanci sai suka mai da ita ta biyan buƙata. Shine Janjaweed da za ku ji an tayi shekarun 2000 zuwa 2003 wannan rigingimun. Su hau doki su shiga su je su karkashe mutane su waye. To kuskure mafi girma ni a wajena wanda Albashir ya yi, wannan rundunar sai amfani da ita. Shi Musa Hilal da ya kafa ta ma, Albashir a hankali a hankali sai ya kai shi ƙasa, ya janye shi, sai amfani da wannan Hamitti ɗin, shi wannan Dagalo ɗin. Ƙarshe aka ɗauko shi aka zo aka sa su a cikin runduna, ya zama su ne suke baiwa shugaban ƙasa tsaro. To sanda aka zo tarzoma 2018, kowa ya yi zaton cewa tarzoman nan ba za ta kai labari ba, domin ana ganin Albashir yana da Hamitti kuma zai iya daidaita komai. To a lokacin shi kuma ashe san mulkin ya shiga zuciyarsa, shi ma yana ganin cewa kawai step ne, daga nan kawai sai hawa. Don wannan sai ya ƙi baiwa Albashir haɗin kai kan a daƙile wannan tarzomar da ta taso. Sai ya haɗa kai da wanda suka yi ragowa na sojoji wanda wala'insu ba na Albashir ba ne ba, ƙarshe sai aka tuɓe Albashir. Ana tuɓe shi suka hau, shi ne ake wannan ta taɓarza har yi wannan juyin mulkin nasa na ƙarshe, wanda a yanzu kuna kallo yanayin da ake ciki. Akwai masallaci wanda yake kamar wannan, masallaci ne babba kusan a masallacin Abdulhayy Yusuf. A wancan lokacin a Sudan, irin daurin da wannan masallacin na marigayi Malam Ja'afar, Allah ya kansa da rahama, yake bayarwa, to irin daurin ne masallacin Abdulhayy Yusuf yake bayarwa a Sudan. Kuma ma abokanai ne, sun yi karatu duk a jami'ar Madina, wanda bayan dawowarsu su a Sudan wasu suna Ansaru Sunna kamar Izala a nan, wasu suna Ikhwan. Bayan dawowarsu suka ga ba za su shiga ƙungiya ba, za su ci gaba da kira zuwa ga Allah ba a ƙarƙashin ƙungiya ba. To Abdulhayy yana daga cikin na gaba gabansa. Shahid, masallacin katafaren masallaci ne, amma a cikin satin nan na ga yadda aka ragargaza masallacin, an ragargaza shi gaba ɗaya, wanda malamai da suka rage dama irin su Abdulhai ɗin tuntun sun bar ƙasar, kusan ƙasar ta riga ta zama kango. Kasuwanni wanda suke yanzu, akwai abin nan ɗalibinmu da yake can har yanzu yana cikin Umdurman, ya ce mun, "Malam, ka san suq Umdurman?" Na ce, ya ce wallahi yanzu babu shago ko ɗaya a cikinta. Kasuwa ce kamar Singa ko kamar Sabon Gari, kamar Sabon Gari, amma gaba ɗaya an sace komai na shaguna. Akwai Aljazira sun yi report a bayan kwana 100 da soma yaƙin. Hakanan akwai wani markazu, Almarkazu Al'arabi lil Abhath wa Dirasat Siyasa, wanda yake a Qatar, Shi ma ya yi rahoto bayan kwana 100 da yaƙin. Abinda ake ƙaddarawa a kwana 100, asarar da aka yi ta kai dala biliyan 50, dala biliyan 50, wato dala miliyan 50,000. Wato kuɗi ne na tashin hankali wanda an ce gaba ɗayan ma abin nan GDP na ƙasar baya kuce dala miliyan 30. Amma a shekara ɗaya an ruguza wannan. Don haka wato damar ne ya fice duk yadda kake tsammani. Kuma kawai akan ganganci da cewa ina ganin kawai step ɗaya ne ya rage, daga an yi kaza kawai zan samu kaza, shikenan yanzu gaba ɗaya komai ya lalace. Nan da shekara 30 da za a tsayar da yaƙi, Sudan ba za ta dawo inda take a 2023 kafin a fara wannan barnan ba. Saboda haka musiba ce. Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare mu.
Amin.
To, da na gaba da yake gane a ƙasar Libya, duk wanda ke ɗalibin ilimi yana ya sa akwai ɗaliban ilimi malamai zaka ƙwarai. Da kurkusuran faɗe shi ne as-Sallabi. In kana neman littattafai da aka yi akan sira da kare martabar sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, za ka tarar cewa Sheikh Sallabi yana cikin su, amma Allah kaɗai ya san yanzu a yi aiki. Kuma a lokacin nan bayan da ba a yi ba ma a halaka shi. Masu lakili yanzu yana gudun hijira. Ƙasar Sudan kuwa, ai mafi girman haɗarin da aka yi da illar da aka yi mana shine maɓuɓɓugan ilimi ce. Ya isa alkhairi dukkanin malamai ba na fitar da ko ɗaya. In dai fitacce ne a Najeriya, in dai karatu ne na zamani, karatun da ake zama a karanta, to ko dai ya je Sudan ko kuma manhaji ko kuma malaman su ne su karantar da shi. Domin nan SAS curriculum ɗin daga can aka ɗauko. Karantarwar malamai ne 'yan Sudan, principal ɗin ma ɗan Sudan ne. Ya karantar da su, su Malam Abubakar Gumi da sauransu, sannan aka je aka ɗora, suka je can suka ɗora. Ba wannan ba, ɗungurungun penal code, shari'ar musulunci da muke tunƙaho da ita, daga Sudan aka kota. Kuma Sudan babban abin da take da shi kenan, tasdirul ulama wa tasdirul khirrijin. Su abin da suka sa wa kansu shine kowa yana exporting abin da ke exporting, su ilimi suke da shi. Saboda haka level standard ɗin karatun Sudan ɗaiɗai ƙasashe za ka same shi. Saboda dama suna produce ne for export quality. Suna samar da masana ne don su je su yi aiki a waje. Yasa an kaje embassy in dai ƙasashen Larabawa ne, da wuya ba ga ɗan Sudan yana aiki a gurin ba. In ka je ma'aikata dama da Sudan da Egypt policy ɗin su kenan. Shi yasa karatun ilimin su, ko na likitanci ne, ko na engineering ne, ko na medicine ne, ko me kake tunanin dai karatu ne za a yi na zamani ko na addini. To lalle kana da wannan. Ya ishe mu aya, mutum dubu nawa aka ɗebo daga can wanda suke jami'a. Jami'o'in mu yanzu nan neman inda za shiga da su aka yi aka rasa. Ko jami'o'i private da suka bubbuɗe department department. Yanzu Egypt saboda yadda ake wannan kuɗi suka ƙara saboda adadin mutanen da suke zuwa musu. Banda kuma ɓangaren da malamin magana lafiya, kiwon lafiya. Na gaya muku Maka conflict misali. Misali ne ƙwaya ɗaya. Aikin ido ne yanzu misali, akwai aikin da ake yi ƙwaya ɗaya yanzu saboda lalacewar dala da sauransu kusan naira miliyan 1. Saboda haka masu yin wannan aikin ɗaiɗaiku ne a duniya gaba ɗaya. Amma albarkacin manufa da tsari, 'yan Sudan yanzu sun kai mutum gurin takwas suke wani aiki. Yanzu haka in za a aiki a nan wurin sai dai mu aro likita ya zo ya zauna sati ɗaya, sati biyu, ya aiki tafiya dawo bayan wata 3 sake yi. Har yanzu ma aka samu wani zai zo ya zauna. Me yasa? Saboda zaman lafiya, saboda tsari, saboda manufa. Amma aka zo kawai aka tunzura ku, ina magana da masu sauraro na.
Kasa.
Dan maganar gaba ɗaya ka aje soja dama kowa da burinsa, 'yan siyasa ka aje su a gefe, matasa. Ai yanzu wani not too young to run ne kuma suke cewa, ma'ana ana gaya maka cewa kawai ai Obama ma shekararsa kaza lokacin da ya wannan, ai kaza ma kaza ma, maganar banza da ƙarya. Shugaban ƙasar America yanzu shekararsa nawa? Sannan kuma faɗa wanda ya yi wannan walidin wa da suke yi ba. Bush senior ya gaba ɗansa Bush ya zo ya hau, ko ba haka aka yi ba? Ma'ana gado suke a gidajen nasu, duk maganar da ake wawa da hankalin ana cewa siyasa da demokradiyya, gidajen nan dai su ne fa suke abin su suka ga dama. Clinton ya yi ya gama tsayarsa, matarsa Matarsa ta tuyo ta ci gaba.
Turo matarsa.
Gobe kuma sai matar Obama, jibi sai amma mu nan ana ta mana yawo da hankali, dan abin da muke da shi ana so a tankwaɓe, kuma mun dage sai mun taya su. To wani abu da ya kamata mu lura da shi shine, kamar yadda na fara faɗa ɗazu.
Sudan da soja ne da soja suke yaƙi, kuma darewa aka yi kashi biyu, don sojan ƙasar da kaɗan suka fi ƙarfin sojan da suke ba na ƙasa ba. Wataƙila ma sai dai su fi training da tsari, ba wai yawa ko kuma ƙarfin makami ba da dukiya. Amma gashi nan an yi kikaka, ana nema a kasa yadda za a yi. To ya kake tunanin inda kuma soja gaba ɗaya sun haɗa kai? Dan da tabbas sojan fana ne suka fara. Bayan sun yi juyin mulki suka taɓa hali da wanda suke sojojin waje, suka ce su ma sun sallama, aka zo aka yi appointment, aka yi komai. Yanzu gaba ɗayan sojan ƙasar sun riga sun sallama, sun karɓi mulki. Kuma sun tunzura talakawa, sun ce mu za mu kawo muku gyara.
Muna tare da
Kula da kyau, wannan duka wasu slogans ne kawai ake ta yi. In yara ƙanana, akwai wani mahaukaci a unguwarmu a Birnin Kudu, in ka taho za ka wuce, yana zaune yana duka, sai ka ce sai ka yi wa shi garinsu dagacin ɗan dagaci ne. In ka ce sai ka ce Allah ya ba albarka, sai ka wuce, sai ka ce ko garin ba kuwa, sai ya biyo ka da gudu, saboda ba a mulki ba kuwa. Amma in dai kana so ka wuce lafiya, sai ka ce sai ka yi, ya ce Allah ya ba albarka, muna wuce zai wuce ko garin ba kuwa, sai ya biyo ka. To kaga mahaukaci fa ya san cewa mulki ana, amma su sun riƙe mulkin nan ko za a mutu. To kuma ya kamata mu taya su. Dan haka ya kamata mu ɗau izina, mu shiga taitayin mu, mu shiga hankalin mu, jama'an Najeriya, jama'an Nijar. Duk abin nan da ake tsakanin masu mulki da masu mulki ake yi, amma an fara jefa maganganu akan mimbari, wani ce yan kaza yan kaza. To wannan shine yaƙin da ba za mu iya kashe shi ba. In aka fara magana ina nuna shi ce kai ɗan Nijeriya, nuna ne ce kai ɗan Najeriya. To ɗan Nijar na farko ya suna wannan dogon man a Sokoto. Sojojin Nijar na asali na farko farko lokacin da aka yanci hawa daga Sokoto da kewaye. Shi yasa da aka go yaƙin basasa na Biyafara, makamai suka ɗauko suka shigo Najeriya. Sojan da ke Nijar a yanzu daga cikin daga Najeriya aka ba su. So da haka mu ci gaba da fatan alkhairi ga malamanmu, mu ci gaba da da su da musu malaman namu da suka yi mu alkhairi, ko za a yi ko da za a yi ba tsakanin mu ba da yau ba. Amma mu koma fa ai sun ai Najeriya kaza, ai kaza, ai kaza kaza. Wannan shine abin da ya haifar da fitinan da ake ta za kasa kashi da xenophobia a South Africa. Sun gama koran bature, an zo ana kashe bakar fata. Kai da kace kai na bakin fata ka kori bature, yanzu kuma an zo sai a ce ɗan Najeriya ne, ai ɗan Ghana ne, ya zo ya ɗauke mana arziki. Wallahi na arziki kula, arzikin kowa da shi yake yawo. Kowa kuma mafi yawanci a sunnar Allah ba ka cika yin arziki a inda kai ba. In ka tashi ka haura ka je inda ba yankin ka ba, sai ka jajirce, sai ka dage, dama ka san bako ne kai, sai ka mai da kai, sai ka samu abin da Allah ya rubuta maka. Wanda kuma ya zauna a garin sai miƙe kafa, yanzu ba gashi ba garin da ta ci kan kwari, kowa yana zuwa yana neman arziki, wani kuma yana kuka yana cewa Kano ba arziki, yana cewa bana cikin yunwa. Me abin da Kano ta yi suna da shi shine wannan, kowa ya zo ya nemi arziki ba matsala, musulmi da ba musulmi ba. To ya kamata mu bashi dama ya faɗi kalmomin da suka sawwaka a cikin abin da aka faɗa, sannan sai mu ba su dama su yi ɗauraya, sai a rufe insha Allah. Jazakumullahu khairan, Allah saka da alkhairi. To da Hausa zai ko da Sudaniya? Masha Allah. Okay.
الحمد لله، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi a bisa wannan juhudi da suka yi na shirya wannan gagarumar lacca da kuma zaɓo waɗannan zakakuran masana domin gabatar da waɗannan bayanai. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma kowa dai ya ji abin da suka faɗa, bayanai sun shiga jiki. A gefe guda, duk wani abu wanda yake da amfani ya kamata ya zama yana da manufa. A tsari na manhajiya ta magana da za a jefa ta mutane su saurara, dole akwai abin da ake kira alfi'atul mustahdafa, shine target, suwa ake targeting da wannan maganas. Kuma idan aka kammala zancen, mecece ru'ya, wane irin tunani ake da shi na yanayin yadda ake so wannan target ɗin ya kasance? To a fahimta ta, duk da cewa a zahiri kamar wannan tafiya mai albarka ba ita ce ke da alhakin zaburar da hukuma ba kai tsaye, da kuma sa ta ko ta hana ta, ko kuma in ta yi rafkanuwa ta gwada mata yadda za ta yi ƙabali da ba'adi. Amma a gefe guda kuma duk da haka nauyin ba zai sauka a kanta ba wajen sauke nauyin, ko da abin da za ta faɗa ta nufi hukuma da shi kai tsaye hukumar ba ta ji ba ko kuma ta ji ba ta yi amfani da shi ba. Don haka hukuma na ɗaya daga cikin ɓangarorin da ya kamata wannan saƙon ya isa zuwa gare su. To a nazari na, bayanan da malaman nan suka yi ya kai ya zama matashiya ga masu faɗa a ji su san cewa idan suka yi sake suka yi kuskuren da ake hango musu cewa kada su yi, ake kuma jan hankalinsu, to fa ga irin abin da waɗannan ƙasashen suka faɗa. Mu ma Allah ya kiyaye za mu iya faɗawa cikin wannan musiba. Kuma ƙa'ida tana nan ba ta canjawa ta rayuwa: man qasa ma lam yarahu bima yara arahu ma yadnu ilayhi ma na'a, kamar da Ibnu Durayd ya faɗa. A gefe guda kuma cikin target ɗin akwai mahalarta da kuma wanda duk zai gani ko ya ji, wanda ba hukuma ce kaɗai take da alhakin kawo gyara da kuma rigakafin faruwar matsala ba. Mu kanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa, a mataki na farko ana da buƙatar mu yi addu'a. Mai da hankali wajen addu'a, ita kuma addu'a daga cikin sirrin da ya kamata mutum ya sani na karɓa addu'a shine ya zama ka san haɗarin abin da kake roƙo, domin za ka kuma rairance wa Ubangiji saboda kada bala'in ya faɗa maka. To shi yasa sai ake karanta muku irin waɗannan matsalolin. Shi yaƙi da kake ganin sa masifa ne. Tun a jahiliya Imrul Qais ibn Hujr al-Kindi alaihi min Allah ma yastahiq yake cewa al-harbu awwalu ma takunu fatiyatan tajri bi zinatiha li kulli jahuli hatta idha ista'arat wa shabba diramuha sarat ajuzan ghayra dhati khalili shamta jazzat ra'saha wa tanakkarat makruhatan lishami wat taqdim. Shi yaƙi da kake gani a farkon al'amari ga jahili shi yake ganin akwai riba in an yi an gama. Sai kaga kamar wata budurwa ce kyakkyawa gashi nan ta yi ado. Hatta idza sta'arat, to sai hutar yaƙin ta ruru wa shabba diramuha, garwashin ta ya kai garwashi, to sarat ajuzan. A lokacin nan ne sai kaga ashe ba budurwa bace, tsohuwa ce, ghaira zati khalili, ba wani wanda zai ganta ma ce yana santa. Domin na tabbatar da da za a ara wa mutanen Libya dama a dawo da rayuwar Gaddafi, a ce ya ƙara matsa lamba a kan irin matsa musu lambar da ya za su ce gwanda ya ci gaba da zama, su ci gaba da samun abinci, ‘ya'yansu mata ba za a yi musu fyaɗe ba, ba za a kashe iyayensu ba, ba za a ƙwace ɗan abin da suka mallaka ba, tunda su kukansu ɗaya shine ɗan abin da Allah ya hore wa ɗan adam na ‘yancin faɗin albarkacin baki da kuma ‘yancin mallakar abin da ya ga dama. Gwamnati ta ƙi, ita take tsara wa mutum abin da take so ya yi. Kamar haka sai su waɗanda suka yi zigar, tunda duk waɗannan abubuwan da suke faruwa mun sani akwai hannaye daga waje da suke yin aiki wajen tura amalanken don ta ci gaba da tafiya. Kuma kakka taɓa zaton cewa in dai akwai maƙiya Allah a ban ƙasa, to kai kuma za ka zauna lafiya idan ba ka tashi tsaye ka nemi kariya daga Ubangiji kuma ka yi aiki tukuru ba. Domin su suna tare da shaiɗan a kowane lokaci kuma aiki suke yi. Tuntuni yammacin duniya sun gama tsara abin da za su yi su ci gaba da tafiya a bisa tsarinsu, kuma suna da abubuwan da ake kira ihtiyaqat. In abu kaza ya faru, to in an yi kaza za a iya cimma nasara kaza tun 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 kafin watakila a haife ka a haifi kakar. Mafi kusancin abin da ya faru a 1884, a abin da a siyasance ake kira mu'tamar Berlin ko mu'tamar Al-Congo, Wani taro da aka yi a Berlin ta Germany a 1884, wanda ƙasashe suka haɗu kusan ƙasashe 15, musamman ƙasar Amerika, a ƙasar Birtaniya, ƙasar Belgium, ƙasar Holland, ƙasar Portugal, ƙasar Faransa, akan yadda za su kasafta Afirka ta zama tasu. Tare da rakkazawa da ba da mahimmanci akan abin da ya shafi tattalin arziki a karo na farko, sai kuma addini a karo na biyu, saboda akwai lokacin da tattalin arzikin ba zai yiwu ba sai an shaƙi addinin mutanen gurin. Da haka a yanzu haka na ta'ij na irin na wannan mu'tamar ɗin su suke ta faruwa. Wani lokacin a ziga mutane saboda an hana musu ‘yancin faɗin albarkacin baki, saboda idan suka zauna lafiya su wa'yancan arzikin da suke haƙa suke samu ba za su samu. Wani lokacin a'a, saboda shugaba ya daɗe, kuma shi shugaban da ya daɗe ɗin da za ka koma ka yi binciken tarihi wa ya ɗaure masa gindi, kuma su suka ɗaure masa gindi. A daidai lokacin da kowa ya ga abin da ya faru a yaƙin basasa na Najeriya, Ingila ita ce ta yi mulkin mallaka a Najeriya. To amma me ya kawo Faransa cikin al'amarin Najeriya, wanda bincike na masana da masu fashin baki irin su malam ya tabbatar da cewa Faransa ita ce ta yi uwa ta yi makarfiya wajen ziga yankin gabas maso kudancin Najeriya domin su balle, kuma ta samu haɗin kan da yawa daga cikin ƙasashen da suke renon Faransa. Ingila tana sane tare da cewa kutse za a yi mata, amma idan ba a taya ta an taimaka mata ba, ita kanta manufar ta wataƙila ba za ta ci gaba da wanzuwa ba. Da taimakon Allah kuma da taimakon ƙasar Nijar, Allah ya taimaka Najeriya ta sake gyagijewa ta dawo a matsayin ƙasa haɗaɗɗiya guda ɗaya. To saboda haka wajibi ne hukumomi su tsaya su fahimci wannan. Mu kuma a matsayinmu na sha'ab, a matsayinmu na 'yan ƙasa, mu sani cewa babu abin da ya kai zaman lafiya. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah da sanadi ingantacce daga Asbat ibn Isma'il al-Bajali, tabi'i ne thiqa, Awsat, afwan ba Asbat, Awsat ibn Isma'il al-Bajali mukhadram ne, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ranar da manzo Allah sallallahu alaihi ya mutu, ran da ya rasu, Sayyidina Abubakar Allah ya kare yadda a gare shi, hudubar da ya ta farko da ya hawa minbari ya ce a kan idona na ji shi da kunne na, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, a yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi maqami hadha. Abubakar ya ce na ji manzo Allah sama a inda nake nan a tsaye, amal awwal ko amal awwal, shekarar da izo Madina da ifara tara mutane, a irin wannan lokacin ya hau kan mimbari na ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, alaikum bisidqi, na hore ku da ku zama masu gaskiya, fa innahu ma'al birri, domin da gaskiya da kirki da aikin ƙwarai a haɗe suke, wa huma fil janna, kuma da su da masu yin su duk suna aljanna. Wa iyyakum wal kadhib, kuma na hane ku da yin ƙarya, fa innahu ma'al fujuri, domin galibi ƙarya tare da iskanci take da bijirewa, wa huma fin nar, kuma su biyun duka suna wuta. Sai ce wa sallallahu al'afiya, kuma duk halin da kuke ciki ku dinga roƙon kar Allah ya jarrabe ku. Wa sallallahu al'afiya, ku roƙi Allah ya yaye muku jarrabawa da bala'i. Daga cikin jarrabawar da za ka roƙi Allah ya yi maka, kar ka kuskura ka roƙi Allah ya sa a yi arangama tsakaninka da maƙiyinka, ko da ya bayyana maƙiyinka ne. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abdullah ibn Abi Awfa al-Aslami, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa a wata safiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari a gabar makiya, ana shirin za a afka, sai manzon Allah ce a jira har sai rana ta yi zawali. To sannan sai tashi yake cewa ya ku mutane, saboda ko waɗanda sun taho ɗin suna ganin banza ta faɗi, kawai shiga za a yi aikace-kace da su. La ta tamannu liqa al'adu, Kar ku kuskura ku yi fatan aran gama da yaƙi ko kun fi ƙarfi. Wa sallallahu al'afiya, ku roƙi Allah ya yaye muku dan yaƙi ba shi da daɗi. Wa idza laqitum fasbiru, a riwayar sahihain al-mashhura. Amma in dole ta sa an haɗu, to ku tsaya tsayin daka, ku jure, kar ku gudu. Kuma shi kansa Annabi sallama ana zaman lafiya ba kullum roƙon Allah yake, Allah ya tsara irin wannan abubuwa. Kamar da yake cikin Sunan Tirmidhi, hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, ya ce kullum manzo Allah sallallahu da safe sai ya faɗa, in yamma ta ma ya sake maimaitawa, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Kaga an faɗa al'afu akan abin da ya shafi laifuka da cututtuka, al'afiya kuma akan musibu da kuma yaƙi. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya, zuwa ƙarshen hadisi. Kuma haka manzo Allah sallama kamar yadda yake cikin Sunan Tirmidhi, hadisin wannan da manzo Allah sallama ya ji, hadisin Buraida ibn al-Hasib, Allah ya kare da a gare shi, ya ce annabi sama in ya shiga makabarta, da ya shiga makabarta abin da yake cewa kenan: assalamu alaikum dara qaumin minal mu'minina yarhamullahu al-mustaqdimina minkum wal mustaakhirin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Sai ce nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Su afiyatuhum shine Allah ya tsare musu jarabawa ta kabari, mu kuma afiyar mu shine kar Allah ya jarrabe mu. Domin in jarabawa ta faɗa maka ta yaƙi, kun dai ji abin da malam ya faɗa. Malam ya faɗa, na yi zaman Sudan, ba dan ina gudun lokaci wani ma da na gaya muku tajriba ta, amma abin da suka faɗa na san zai wahala in gaya muku wani abu sabo wanda ba ku zo. Kuma na damu da al'amarin Libya, na saurari maganganu da yawa daga wajen almajirai da kuma wanda suka tafi cirani Libya. To yau ka tambayi 'ya'yanmu da ƙannenmu da suka tafi ɗinki saboda bala'in talauci da aka ƙaƙaba mana muke ciki, wanda suka tafi sana'ar ɗinki da neman kowane irin aiki Libya, ka ji yadda ake rayuwa wacce take ba ta tabbas. Akwai abokin mu a nan ya je umara, ya gamu da wani abokinsa da suka yi karatu a Sudan, shi kuma ɗan Libya ne. Sai ke ce masa, idan kana buƙata ka bani $10,000, zan iya shigo maka da Hilux wacce take da bindigarta ta yaƙi har Najeriya. Ya ce gaba na yanke das ya faɗi. Na ce kuma maganar Hilux? Ya ce sai na ɗan matsa, na ce masa to amma ina hukumomi da sojoji? Ya ce ai a ƙasar ku ne da ake zaman lafiya akwai hukuma. Ya ce amma mu da an matsa an gama da maganar hukuma, da an shiga ta Sahara. Yanzu da Allah haka ake so a mayar mana da ƙasar mu. Ya ce ina jin haka ne ƙoƙari dai muka rabu da shi lafiya, na samu na kama gabana. Saboda daga ƙoƙarin ka kare kanka yanzu kawai ɗan ƴan matsalar nan ta banditry, ka je wuraren da musibar ta yi tsamari, kaga ana magana wai lasisin mallakar bindiga. Kuma in aka matsa bincike za a iya samun wasu daga cikin 'yan ta'addan ƙila sun mallaki makamin ne da sunan kare kai, daga baya suka koma ta'addanci. To daga zarar an shiga yaƙi, to wallahi tsaron da muke samu Allah yake tsare mu ta hanyar sojojin Nijar, waɗanda muna faɗa muna ƙara faɗa. Kwanan nan na ji wani ƙwararren masani ya faɗa akan gaɓar garinsu, idan 'yan ta'addan suka kawo musu farmaki, in suka kira sojojin Najeriya ba sa iya zuwa, sai dai su kira sojojin Nijar saboda iyaka ce. A wata lacca ta fili ga ya ba da labarin cewa akwai lokacin da a garin nasu 'yan ta'adda suka zo suka kashe mutane, to kuma su ke mallakar wurin da gawawwakin suke. Sun kira wasu daga cikin ɓata garin sojojinmu, suna neman don Allah a ba su tsaro su je su ɗebo gawawwakin, suka ce sai sun haɗa musu 30,000. Wanda ₦30,000 kuma ala haddi ƙaunihi ba ƙaramin aiki ba ne a wurin mutanen ƙauyen. Allah ya sa akwai wani wanda yake yana da wayar sojojin Nijar ɗin, ya kira su, suka taho suka zo, su suka zo suka yi gangami, suka je suka kai ɗauki, aka ɗebo gawawwakin, aka ce su tsaya a ba su ruwa da abinci, suka ce da ruwansu da abincin su ke tafiya. Ba kowa ya san wannan ɗabi'a sojojin Najeriya ne. Ka je Gaidam, Daga Gaidam za ka shiga ƙasar Difa, tsakanin tafiyar da take tsakanin Gaidam ta Yobe da Maine-Soroa. Maine-Soroa shine gari na farko a ƙasar Nijar ta can yankin gabas. Abin da zai baka mamaki, ni na ƙirga checkpoint checkpoint tsakanin ɗan sanda da soja da civil defense da immigration da custom, banda kuma waɗanda ba ka iya gane ko menene su ba, ya kusa 20. Idan ka hau motar haya, duk inda ka tsaya sai jami'an tsaron sun karɓar maka kuɗi. Wanda ya ɗauke kan ne zai dinga gaya maka irin halin da suke ciki na zaluncin wasu daga cikin jami'ai. Don wasu za mu ce saboda akwai ɓata gari a cikinsu. Lokacin da za ka samu nutsuwa sanda ka faɗa hannun na Nijar, su kawai magana ce ta takarda. Ina takardar ka take? To su ɗin wa'annan direbobin suke ba mu labari cewa to abin da zai baka mamaki, duk ran da ɗan Boko Haram suka kawo farmaki, wallahi in ba sojojin Nijar a kusa, to Allah ne kaɗai san ɓarnar da ake yi. Saboda daga nan har zuwa yankin Gegime a can gabashin Nijar ɗin, tsaron da sojojin Nijar suke bayarwa, kuma mafi yawan abin da Bature yake cewa vulnerable ɓangaren mu ne, ɓangaren waɗanda suka fi zama a cikin yanayi na kasada mu ne, ba su ba ne, su dan sahara ce, ba yawan mutane ba. To suna ba da tsaro. Yanzu in rikici ya ɓarke, aƙalla suka dakatar da iya tsaron da suke bamu a waɗannan yankunan gabaki ɗaya, wanda kuma mafi yawan yankunan akwai 'yan ta'adda da sauransu. Mutanenmu na arewacin Najeriya da suke wajen su ne za su shiga cikin bala'i, da kuma 'yan gudun hijiranmu da suke can. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gode. Oh, ai guda ɗaya ne ai nawa ko? Bismillah. To. Assalamu alaikum. Karo na ƙarshe ko? Wato, daga cikin abin da ake gudu na bala'in yaƙi shine za ta iya yiwuwa wani wanda ya tsane ka, ke jin haushinka ba ma sani ba, ya kashe ka, ya ce stray bullet ne, wai harbi aka yi daga wani waje ba a san ina ne bai same ka. Sannan za ta iya yiwuwa waɗanda suka yi jin haushin wasu abubuwa namu su far musu, su yi ta'adin da za su yi. Alal misali, za ta kun ga ai kun san dai akwai waɗanda suka tsani tsangayunmu ko? To za ta iya yiwuwa a kai hari tsangayun Najeriya a ce sojojin Nijar ne bayan ba su ba ne. A kai hari tsangayin Nijar a ce sojojin Najeriya ne bayan ba su ba ne. Kai hatta masallatanmu fa haushinsu suke ji. Za ku ji wani lokacin kawai ana fitar, ana rubuce-rubuce a nuna wai saboda tsananin ci baya masallatanmu zambar kaza, amma masana'antunmu kaza. In ana so a ɗan ɓoye abin sai a haɗa mu da coci, a ce da mun mai da hankali akan gina coci-coci da masallatai akan masana'antu. Sai a faɗi wani garin da ba su damu da addini ba, a ce masana'antunsu zumbar kaza ne. Kai ka ce cin abinci aka zo yi duniya. Da masana'anta ce ta fi masallaci muhimmanci, da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, masana'anta zai fara kafa ba masallaci ba. Masallaci ya fara samarwa. Sai a dinga kwatanta mu da waɗanda ɗakin ibadarsu an san kawai na neman kuɗi ne, kuma an san kuma lokutan ibadansu ƙididdigaggu, mu kuma da mu komai namu na rayuwarmu yana ta'allake da masallaci. In mun yi sakaci ba ma raya masallatan, laifinmu ne kawai, amma masallacin shine komai. A ƙarshen ƙarshe abin da nake so na ce shine, wato Nijar da Najeriya da ECOWAS, mune musu nasiha da su ɗauki darasi daga waɗannan ƙasashen biyu da muka ambata, su saurari shawarwarin 'yan ƙasarsu Fiye da zigar ƙasashen waje. Su lura cewar yanayin na waɗancan ƙasashen da namu yana da kamanceceniya. Alal misali, akwai masu kwaɗayin mulki a ko'ina, akwai matasa marasa aikin yi da za a iya ribatarsu. Ɗaya daga cikin tsoron da nake ji shine kada matasan arewacin Najeriya, saboda matsin da suke ciki na rashin aikin yi, su tafi Nijar su karɓi makami su zo su yaƙi Najeriya. Wannan ya kamata a yi tunaninsa, a san cewar a kiyayi halin da za a faɗa irin wannan. Sannan akwai ƙungiyoyi na sa kai da suke da horo na ɗaukar makamai. Na ba da misalin ɗaya a jawabina. Suna da horo, sun ɗau makamai, ga ma waɗansu da suke tutiyar sai sun ɓalle daga ƙasar, suna da makamansu, su yi amfani da damar ruɗin da ake ciki su ɓallo yaƙin ta wani ɓangaren, ana yin sa ta nan su ɓallo ta can, sojojin su kasa rabuwa kashi-kashi, kuma babu kasada da wata ƙasa za ta yi irin ta shiga yaƙin da mutanen ƙasar ba sa goyon bayanta. A yanzu abin da yake na zahiri shine mafiya yawan 'yan Najeriya ba sa goyon bayan gwamnatin Najeriya akan ta yaƙi da Nijar. Kuma aka yi sa'a 'yan Najeriya nan 'yan kudu da 'yan arewa, musulmi da Kirista. Wannan riba ce Allah ya koro wa gwamnatin nan cikin ruwan sanyi, wanda da kuɗi ba za ta iya samunsa ba. Ta haɗo kan 'yan kudu da 'yan arewa, musulmi da Kirista, akan abu ɗaya, cewa ga abin da ba ma so. To wallahi ta ribaci wannan riba, ta ƙoƙari ta yadda da shawarwarinsu. Sannan akwai wato talauci wanda ya addabi mutane. Sannan akwai NATO da Amurka, 'yan fasa-fasa a sha ruwan ƙwai. Don haka duk yadda za a yi a gujewa ɓarkewar fitina a ƙasashen nan biyu, lallai a yi. Wannan shine zai tsarar da ƙasashen biyu da talakawansu da ma shugabannin nasu baki ɗaya. Allah ta'ala ya datar da mu, ya kare mu da ya ƙara mana zaman lafiya, ya kare mu da lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kalmomin da zan rufe da su a gurguje, hadisi guda ɗaya da asar biyu, sai kuma nasiha a gurguje. A hadisin, sanannen hadisi, hadisin da al-Imam Bukhari da Muslim suka fitar daga Al-Hasan al-Basri daga Al-Ahnaf ibn Qais, yake cewa lokacin da aka yi yaƙin Jamal tsakanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu da kuma Nana Aisha da Talha da Zubair, ya ce ya ɗauko makamansa shi Al-Ahnaf ibn Qais da nufin zai tafi ya je yaƙi. Sai ya gamu da Abu Bakra, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce da shi aina turid, ce ina zaka tafi? Ya ce uridu nusrata ibni ammi rasulillah. Ya ce ai ina so ne in je in taimaki ɗan baffan manzon Allah, wato Sayyidina Ali. Kaga dai in taimako ne, in ka taimaka wa Sayyidina Ali a yaƙi, ai ba ƙaramin abu kai ba. Sai ce da shi to koma. Kaga dai wato Sayyidina Ali fa za a taimakawa akan yaƙi. Ya ce koma. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan taqal muslimani bi sayfayhima fakilahuma finnar. Idan musulmi guda biyu suka haɗu kowanne da makami suka yi abin nan kashe-kashe, to dukkaninsu ‘yan wuta ne. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai wannan shine yake kisa, an ce dan wuta ne abu ne a fili, amma wanda aka kashe fa? Manzo Allah ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi. To lalle shi ya kasance yana da kwaɗayin shi ma ya kashe ɗan uwansa.
Yaƙin nan da za a yi, runduna ta sojojin Najeriya, duk da arna ne da musulmi, amma rundunar abin nan Nijar, inda arna ma a ciki kaɗan ne, in ma da arnan kaɗan ne, kaɗan ɗin ma kaɗan. Saboda haka zuwa za a yi a haɗu tsakanin musulmi da musulmi a yaƙi. To kuma ba su da abin da za su gaya wa Allah. Matuƙar aka yi yaƙi aka zubar da jini, halaka ce. Saboda haka a yi taka tsantsan. Sannan akwai asar ɗin Sayyidina Ali radiyallahu anhu wanda Ibnu Asakir ya fitar a mujalladi na 16, yake cewa daga Talha ibn Musarrif, lokacin da aka yaƙin Jamal, da Sayyidina Ali ya zo ya tsaya akan Talha ibn Ubaidillah, ya ga ya mutu, sai ya tayar da shi, ya soma shafa fuskarsa, yana shafa gemunsa, ya dinga cewa Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama, yana masa addu'a. Ya ce wadittu anni mittu qabla hadha bi 20 sana, ce na so a ce na mutu kafin wannan shekara 20 baya, shekara 20 baya ban ga wannan abun ba. Wanda a lokacin da fitintunun suka taso, musamman a Siffin, Sayyidina Ali yana ganin dan wani abu ne kawai, wannan abin da ake cewa wato military intervention ne kawai za a yi a gama. Amma gashi abin har ya zo ya kai inda ya kai, yana faɗa wannan maganar. A wani wajen, kamar yadda Ibnu Asakir ya kawo mujalladi na 42, daga dai Sayyidina Ali da Qais Ibnu Abbad yake cewa Sayyidina Ali ya kira waɗansu Hassan, ya ce ya Hassan, ya Hassan, ya kira shi har sau biyu. Sai ke cewa da shi, ina ma a ce shekara 20 da ta fice na mutu. Sai ce da shi, saboda me? Ya ce saboda wannan abin da ka gani. Ya ce to ai dama na yi ta gaya maka cewa kada a yi, na ce kada a yi, na ce kada a yi. Sai ya ce ma zanantu annal amra yablughu hadha. Kullum a yaƙi abin da yake faruwa kenan, ban yi zaton abin haka zai zama ba, wanda kuma a ƙarshe abin ya zo ya zama haka. To don wannan lalle a kula. Amr ibn al-As kansa, wanda shi ma ya yi irin wannan magana, Ibn Asakir ya kawo mujalladi na 26, cewa wato Amr ibn al-As lokacin da aka zo aka kashe Ammar, ana ce da shi Abu Dujana al-Muzani, da ya kashe shi sai kuma wannan yana cewa shi kashe Ammar, wannan yana cewa shi ne ya kashe shi. Da aka zo wajen Amr ibn al-As, sai Amr ibn al-As ya ce ai wannan jayayyar banza kuke yi, jayayya akan al'amarin wuta, in yaktasimani illa finna, ce wannan jayayyar tasu akan wuta suke yi, saboda manzo Allah ya ce taqtulu Ammar al-fi'atul baghiya. Saboda haka ya ce wannan abin da kuke abu ne na wuta. Muawiya ya ji maganar sai ƙyale, sai da suka tafi sai ce da shi, ya zaka ce da su suna aikin wuta bayan ba mu kariya suke? Ya ce ai ka san wannan abin gaskiya ne, abin da na faɗa maka ka san manzon Allah ya faɗa. To shine shi ma Amr ibn al-As yake cewa na so a ce shekara 20 na mutu ba da. Saboda haka abu na ƙarshe jama'a, wato malamai da Allah ya taimake mu a wannan karo suka motsa, suka shiga wannan al'amarin, muna yi musu addu'ar Allah ya tabbatar da su, kuma Allah ya ƙara dawo su da daurinsu sama da wannan da suka samu. Dama malamai su ya kamata su zamo a gaba a cikin al'umma. Bature ne mana lalata, ya ƙwace tafiyar da al'amarin daga wajen malamai, daga wajen sarakuna, wanda kuma matuƙar sarakuna da malamai ba su ne a cikin al'amarinmu ba, kuma waɗannan 'yan siyasan ne za su dinga kai musu baro mu. Amma duk lokacin da aka ce malamai sun ɗago sun shiga, to alheri ne. Muna fatan wannan abu da suka soma karɓowa, wato sarakuna su ci gaba da yaye rawani, su dawo su haɗu da al'ummarsu, malamai su kalli abubuwan da yake na al'umma, su tsaya su iya abin da za su yi. Dan yanzu inda an yi tunani irin na da cewa ai tun da gwamnati ta riga ta ɗau matsaya bai kamata wani magana ba, irin wannan tunanin nukan da suke rubabbu, da yanzu ba wannan magana ake ba. To na ƙarshe shi da sha'ab ɗin, mutanen da suke Najeriya da wanda suke Nijar, haƙiƙa an haɗarin yake, saboda musamman maganganun da nake gani na ɓangaren Nijar, maganganun suna muni, suna fice iyaka.
Kuma matuƙar aka tafi a haka, to zai zama ko iya wannan an rusa. Al'umma ce guda ɗaya, addini guda ɗaya, mafi yawanci yare guda ɗaya, launi guda ɗaya, amma wani dalili ya sa mun zo za mu yi gaba tsakaninmu da juna. Wannan yana da haɗari musamman daga ɓangaren Nijar. Dan za a ga suna ganin cewa al'amarin nasu ne, wane ya tsoma musu baki, wane ya ce kaza. Al'amari na al'umma ne gaba ɗaya, na West Africa ne gaba ɗaya. Ba wai Nijar, Najeriya ba, gaba ɗaya region ɗin gaba ɗaya a cikin haɗari ake. Saboda haka duk wanda ga yana magana yana yi don kare maslaha ta al'umma. Da haka mutane sha'ab ko a Najeriya ko a Nijar, kowa da Allah ya sauke gwamnatoci za su yi gaban kansu su ɗau wani mataki wanda ba shi ne matsayar da al'umma suke goyon baya ba. To al'umma mu kuma mu yarda cewa kanmu a haɗe yake. Abinda ECOWAS za ta yi a ƙarƙashin jagorancin Najeriya, wannan baya nufin cewa Najeriya ta yi wa Nijar. Abin da za a yi daga Nijar ta ɓangaren sojojin juyin mulki ko waninsu baya nufin cewa rigima ce da 'yan Najeriya. 'Yan siyasa ne, masu gwamnati ne, kowa da lissafinsa. Saboda haka mu kalli waɗannan abubuwa komai a daidaita shi. Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan fitintunu, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Dukkan waɗanda suke so su tayar da fitina ko a Najeriya ko a Nijar ko ma a sauran ƙasashen musulmi, Allah kai mana maganin su. Waɗannan su ne kalmomi na ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na farko su kuma shi ne na ƙarshen su ne lallai ne mu tashi al'amari lalle suna amma a cikin zai wai har a yanzu wani ba su da amma su Allah ya ba su shugabannin kuma mun gani a cikin cewa suna da kima, suna da hankali, suna da fahimta, suna da hangen nesa da za su iya taimakawa a samu. Idan Allah da ƙoƙari tsaya ba musu addu'a su Allah ya da su ya taimake su. Ta addu'a Allah ya ƙara bin tsakaninsu da shugabanni, su riƙa jin ganin girman su, suna sauraron su, suna ba su dama. Domin ba wai maganar siyasa da yaki ba, siyasar gudanar da ƙasar da a ce za a kama namu a sa su a gaba, wallahi da za a samu. Ai wanda da muka samu gaba ɗaya ko ko ce hanyar addini muka sake muka shiga dawo, sai kuma a dawo akan addini, a dawo da hanya take ne kuma sai ranar da kake cewa mu dawo gwadaban addini ita a dace zai ila da hanyar da za ka kamar ta samu ba na ka kuɗi addinin mu ƙoƙari a kauta kai daga duk abin da ya taso tsakanin mu da ƴan uwan mu na Nijar da ƴan Najeriya kan da ya shi. Wannan zama da muke magana ce ta lafiyar mu gaba ɗaya, kwanciyar hankalin mu gaba ɗaya, ci gaban mu gaba ɗaya. Babu a yanzu kawai muna da duk wani kuɗi da kake ci a sauƙi, akalla duk kuɗin da muke ci a yanki kowa ya san da ake a Libya, Sudan bayan halin da za a yi cewa za a yi, amma kuna ga yadda kayan abinci da abubuwa da dama suka canza. To sai mu ƙara gode ma Allah, in shakartum la azidannakum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala saka da alkhairi duk wanda suka zo da wuri, da wanda suka ba ta bayani da wannan masallaci gaba ɗaya da mu ta baban mu shi Allah Allah ya saka masa alkhairi.